Wa nake aure? To ni in ni ne kika yi min wannan tambayan, wa kike aure, zan ce namiji. To amma ba ni ta yi wa tambayar ba, kanta take tambaya. Wa nake aure, littafi na huɗu. Har ila yau dai kuna tare da ɗan Hamza ne, wadda ke kawo muku daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. Babu abubuwan da ma labaran nan ba su ƙunsa ba. Wanda duk inda ka kai, duk inda kika kai, da koma menene, dole da abin da zai amfane ka, da abin da zai amfane ki, da abin da za ki ƙaru da shi, da abin da za ka ƙaru da shi. Ta kowane fanni na rayuwa labarin nan yana da amfanin shi. Fata na dai Allah ya sa isar da saƙon inda ya dace. Allah kuma ya ba mu ikon aiki da abin da ya dace. Wanda yake kuskure kuma Allah ka yafe mini. Kuma duk inda kuka ga na yi ba daidai ba, ina jiran gyara ko kuma ƙorafi daga gare ku. Na gode. Mu je zuwa a cikin littafin Wa Nake Aure, littafi na huɗu, don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin 'Yar Mutan Sharifai, wadda ta yi masa laƙabi da Wa Nake Aure. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. A yi sauraro lafiya. To alhamdulillah. A littafi na uku dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Bisa iko da taimako na Ubangiji kuma da yardansa, yanzu za mu ɗora daga nan inda muka tsaya a littafi na uku. Inda mun tsaya ne, inda Muhammad ya kai su gidan horo, ya damƙa su kuma an yi da su ɗakin horo. To za mu nan ɗora daga nan wajen ɗin. Ɗan Hamza ke cewa a yi sauraro lafiya. To daga nan gidan horo dai Muhammad asibiti ya koma, ya tarar Surayya ta farka, amma dai ta koma bacci. Ya kalli Umma ya ce, an gama gyara yaran ne? Ta ce eh, ai tun ɗazu ma suka fito da su. Ya tsaya ya kura wa yaran nan ido da Wasila ta so ta kashe masa su. Ya ce, Umma, zan je gida na sanar da Umma, Hajiya da Alhaji. Ta ce, to Muhammad, Allah ya kiyaye hanya. Amin Umma. Ya fita ya shiga gidansu, ya samu babansa a tsakar gida shimfiɗa akan darduma yana shan iska. Ya tsugunna gabansa suka gaisa. Ya ce, daga ina kake na ganka a jikkace? Wallahi Alhaji, abubuwa ne suka mini yawa. Alhaji ya miƙe zaune ya ce, me ke faruwa Muhammad? Ya ce, me yake damun ka ne? Ba na ce ka cire tunanin kayan nan a ranka ba ne, za su sakar maka kaya ai. Wallahi Alhaji, ba tunanin wannan kayan ba ne a zuciyata yanzu. Ya kwashe labarin komai ya gaya masa. Alhaji ya koma da faɗin, subhanallahi, wannan yarinya tana shan wahala, Allah ya sa zakkar jiki ce. Amin, in ji Muhammad. Alhaji ya ce, amma dai kai haƙuri da halin Wasila, da baka kai ta gidan horo ba saboda mutuncin ubanta, ka je ka fito da ita kaje. Muhammad ya ce, to Alhaji. Yayin da ya miƙe ya shige cikin gida, ya samu hajiyarsa da maman su Husna, ya nemi waje ya zauna ya ba su labarin abin da ya faru. Hajiya ta kurma salati ta ce, wannan shine ana zaton wuta a makera ta tashi a masaka. Allah sarki, yarinyar nan Surayyat mai haƙuri da ladabi. Na yi ta takura mata, ina kuntata mata saboda Wasila tana gaya mini tana kwashe maka kuɗi da abinci, kai kuma baka mata magana. Ashe alhakin yarinyar nan nake ɗauka. Ita ce mai halin da take nunawa ‘yar masu arziki ita take shine dan bakin cikinta ta nemi hallaka min jikokina. Yanda nake fatan samun yan biyu a zuri'ar mu, ai ba mu ga ta zama ba. Ta bawa ɗauko mayafi da Allah mu tafi. Muhammad ya ce, bari na je gida na ɗauko kuɗin biyan aiki. Hajiya ta ce, bar shi, kai dai ka bari, kai da kake wani hali yanzu, bari wancan ta kuma ya sheka, ina da kuɗi yanzu, bari na ɗauko mu tafi. Lokacin da suka isa asibitin, Surayyar ta farka tana kwance tana tunano abin da ya faru da ita. Su Hajiya suka yi sallama suka shigo, suna ganin Umma ta fara gaishe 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 tare da yawa juna barka da jajanta wa juna abin da kuma ya samu Surayyat. Umma ta ce, wai me ya kawo ne yi mata wannan aiki? Dama ba ta da lafiya ne. Hajiya ta ce, to me ma za a ce ne? Muhammad shiru ya sun koyar da kansa. Umma ta ce, ya kai shiru Muhammad, ka ce wani abu mana. Ciwon da Surayyat ya faru ya samu. Umma, Surayyat ba ta da ciwon komai, Wasila ce ta ture ta ta faɗi akan cikinta. Umma ta sa salati, garin yaya haka ta faru? Hajiya ta yi taraf ta tsibi zancen tare da cewar garin tsinannen kishi da bakin cikinta mangashi yadda ta ji wa 'ya'yan nan rauni, me za a yi da wannan mugun hali? Wasila ta cuce mu. Umma ta ce, babu komai Hajiya, sharrin zuciya ne, sai dai mu yi fatan Allah ya kiyaye gaba.
Maman Husna ta ce amin. Kowa ya kalli 'yan biyun nan sai ya yaba da kyansu. Alhaji ma ya zo duba ya ga jikokinsa, murna ya kama shi da ganin su, ya yi musu kyakkyawar addu'a. Fatima da Husna kuwa tamkar su aka haifa wa 'ya'yan nan, kullum suna nan a bakin gado, yaran nan suna ta kallon su. Ranar suna kuwa Surayya sai da ta kwana 4 take tambayar Muhammad, ina Wasila ne, na ga bata zo ba. Ya ce ni ma ban san inda take ba. A'a, ji nake tana gida ai. A'a, ba ta gida. Ta kalle shi ta ce eh to in ce ko dai ba wani abin ka mata ba ko? Ya ce ni ma ban sani ba. Kin fa ishe ni da tambaya, sai ka ce wata 'yar jarida ko 'yar uwarki ce da zaki bi ki dame ni da zancen ta, to bana so. Au, kai baka sani ba ne? Ai bani da 'yar uwa mafi kusanta kamar ta a gare ni yanzu. Ya ce amma dai baki da can 'yar uwa ba a rayuwa. To ni dai gwara kawai ma ku yi ku fito, kar ma ki sake min zancen ta, bana so, domin babu ruwana da ita. Suna cikin haka Ummu ta sallama ta shigo, ta Umma ta shigo. Muhammad ya durƙusa ya gaishe ta. Surayya ta ce Umma, ki tambaye shi dan Allah inda ya kai 'yar mutanen na. Wasila ta ce ba a san inda ya kai 'yar mutane. Wasila, ba a san inda ya kai ta ba fa. Ni fa na ce an na yafe mata. Wasila tana nan, ai ba za ta ki zuwa ba. Kai kuma ina ka kai ta? Umma tana gidansu. Wallahi Umma ba ta can, don Husna ta gaya mini ba ta nan. Umma ta ce haba Muhammad, ban san ka da ƙarya ba, ina ka kai matarka? Muhammad ya gaya mata na kai ta gidan horo ne kawai a mata horo. Umma ta da kama salati, haba dan Allah, dan Allah, ya za ka rama gayya da gayya, rama gayya da fushi, da Allah ka je ka fito da ita. Me yayi haka? Ya ce ki haƙuri Umma, zan je na fito da su. Ya harari Surayyar, ita kuma ya matsa yana hararanta tana murmushi ya fice. Yana zuwa gidan horo shiga ofis ɗin shugaban ya mata bayanin ya zo tafiya tare da matan nan da ya kawo. Ta buɗo fayil ta tambaye shi sunayensu, ya gaya mata, ta yi alama akan sunayensu, ta bashi ya sa hannu aka fito da su. Yana kallon Wasila sai da ta bashi tausayi, domin lallai kam sun wahala ba kaɗan ba. Ya ce sannu fa. Ta wani mugun hararen sai ce to ki yi murna, yau dai zaki je gidanku, dan babu abin da zai sa ai haka. Abin da ne yi miki da ba haka ba, in kuma gidana ne ba abin da zai hana ban yi wa Surayyar, ban rama wa Surayyar ba. Kuɗi na kuma ₦500,000 ne, to ko sisin kobo ba zai ciwon kai ba sai an damin da su, sai kun biya ni ke da ƙawarki. Idan ba haka ba sai na sa an muku horo mai tsanani da yafi wannan, kuma sai na yi ƙaran ku. Ya ce wata sallah ke kuma ki nufi hanyar gidanku, domin ba zan ɗauke ki a motata ba. Mai mugun hali, mai lalata tarbiyyar yaran mutane, ki lalata min tarbiyyar matata. Ya kalli Wasila ya ce ke kuma ki shiga mu tafi. Ta shiga, bai dire ta a ko'ina ba sai ƙofar gidansu. Ya ce mata to masu arziki sai a shiga a kamin kuɗina. Ita kuma 'yar matsiyata da kika haka, kin ga gashi ta iya riƙe talaucinta tunda dai bata yi sata ba. Ya ja motarsa ya bar ta a wurin, tana tunanin yadda za ta iya ta shiga gidansu da wannan kumburarriyar fuska da ta sha duka, ga kuma inda ko ina a jiki, ga hannu a daure. Haka ta daure ta shiga gida, babanta ne ta fara karo da shi, ta sa kuka. Ya ce lafiya, mu je ciki na ji abin da ya same ki. A falo suka zuba ta, ya kwala wa babar ta kira, ta zo ta zauna, fuskan nan cike da alamar tambaya. Alhaji ya ce Wasila, me ya same ki haka kika yi kuka? Ta ce Muhammad ne ya kama duka na ba. Ya ce kai kai kai, me yasa ya miki wannan dukan? Umma ta ce kin oho, kin yarda a je a tambaye shi? Ta sun koyar da kai ce ke magana mana, in kin amince a je a tambaye shi sai a tambaye shi. Ta ce a je a tambaye shi. Alhaji ya ce gaskiya ba zan yarda da duka ba, gwanda duk abin da ta yi masa ya gaya mini, ba sai a yi hakan sai in tsawatar mata da kaina, na hora mata, na yi mata horo. Amma ta zai mata irin wannan duka duk a kumbura mata fiska, ai zai zamo da cutarwa. Babarta ta ce ni fa ban yarda da zancenta ba, kai da kake babban namiji da hankali, gwanda ka fara zuwa ka ji gaskiyar lamari tukunna. Sai dama yanzu zan je ai, don wannan ba abin da zan yi shiru ba ne, wata rana ai ba mu san me zai faru bai. Fice yana faɗa. Nan take je gidan su Muhammad ya sa aka masa sallama da Alhaji. Alhaji ya fito ganin sirikinsa ne, abokinsa ya tare shi da fara'a suka gaisa, ya ce lafiya na ganka haka? Ina kuwa lafiya, yaro ya kama Wasila ya mata duka haka fuska a kumbure. Alhaji ya ce subhanallah, asha asha, wani yaro ne ya mata duka haka kuma? Ya ce Muhammad mana, ni ina masa kallon yaro mai kirki, yaro mai hankali ne tsatse, ashe ya canza halinsa ban sani ba. Asha asha, amma dai bai kyauta ba wallahi, bai kyauta ba, ya yi wauta. Wa ya gaya masa ana dukan mace? To me ta yi masa har zai dake ta?
Wai dan sun yi karo da kishiyarta ta faɗi shine kawai ya hauta da duka. Alhaji ya ce, Allah sarki, dan yau dai sai dai a bar shi da halinsa. Da Allah dan Annabi kai haƙuri, in ya zo zan yi masa faɗa. Ka san ɗaya matar nasa na asibiti a kwance. Alhaji ya ce, ikon Allah, ita kuma me ya same ta? Ai kuwa turewar da Wasila ta yi mata ne yasa ta faɗi akan cikinta, ta kasa haihuwa ma sai da aka mata tiyata aka ciro ‘'ya'ya biyu, ɗaya ya karye a cinya, ɗayar ta ji targaɗe a hannu. Mahaifinta ya dafa kai, subhanallah, abinda ta aikata dama kenan, lallai abin ya fi gaban duka ma. To in ni ne ai bayan duka ma sai na haɗa mata da abin da ya fi duka har ma da saki. To ai kaga Allah ne ya taƙaita jin kunya. To ba shi dan ma ba shi Muhammad ɗin ba ne, da ba shi na samu ba. Dan Allah Alhaji ku yi haƙuri mu je asibitin mu duba su. Daga nan suka je asibiti suka tarar da Muhammad. Muhammad ya durƙusa ya gaishe da surukinsa, Umma ta gaishe su, Surayya ta risina daga kan gado ta gaishe su. Alhaji Sagir ya kalli Muhammad ya ce, me yasa ka daki Wasila? Muhammad ya girgiza kai tare da cewar ni ban dake ta ba. Na kai su gidan horo ne ita da ƙawarta. Alhaji ya ce, saboda me kai haka? Ya ce, ku zo mu je daga waje mu yi magana. Suka bi shi falon asibiti suka samu waje suka zauna. Ya durƙusa gaban su ya fara ba su labari tiryan tiryan tun daga farko har ƙarshe, ya gaya musu duk abin da ke faruwa. Babanta ya dafe kai tare da cewar kash kash, amma wallahi yarinyar nan ta yi halin banza. Wasila ta ɓata wayonta. Wallahi da ka sani ma da baka fito da ita yanzu ba sai an musu horon da ya fi haka ta yi hankali. Ya kalli Muhammad ya ce, nawa ne kuɗinka? Ya ce, 500,000 ne. Sirikinsa ya ce, to ba ne wani abu. Ya ce, ba wani abu, gobe ka zo ka karɓi wasu daga ciki. Muhammad ya ce, haba Alhaji, ka bar su, Wasila matata ce ai. Ko babu komai yar uwata ce, don haka ba zan yi wani abu ba, don kawai ta yi mini asara sai in ce sai an biya ni. Abin da ya sa kawai na hora ta domin ta kiyaye gaba ne. Ya ce, ni na san da haka, ni ma kai ɗa ne a wajena, ko babu Wasila zan iya maka komai, bare kuma saboda kana tare da ita, ‘'yata ce ai, saboda halin da ka shiga, kayanka a riƙe, don haka za su tallafa maka, ba a mai da hannun kyauta baya, ka zo ka karɓa. Muhammad ya risina ya godiya suka sake komawa ciki. Mahaifin Wasila ya ba wa Surayyar kuɗi mai yawa, ta risina ta masa godiya ya juya ya tafi. Mahaifin Wasila kuma yana komawa gida ya hauta da zagi da duka, sai da ya mata shegen duka ba kaɗan ba. Yanzu Wasila, wannan tarbiyyar da muka miki kenan, za ki rinƙa yi wa mijinki sata da yawa abokiyar zamanki mugunta har da cutarwa da zalunci. Allah ya isa tsakanina da ke, Allah ya isa tsakanina da wannan ƙawar taki ta sallah da ta saki a hanyar tsinantaka. Hajiya ta ce, da Allah tsaya tsaya tsaya. Hakan ya sa kaga ba a son a sa wa ɗa ido ko da a gidan mijinsa yake, dan ka san irin waɗannan ƙawaye da yake hulɗa da su mutane ne tsinannu da suke da shegen shige da fice a gida. Na haka sai dai mu yi ta addu'a Allah ya shirya mana su kawai. Sati 2 Surayya ta yi a asibiti aka sallame ta da kyawawan 'ya'yanta biyu sun warke. Nan fa 'yan uwa da abokan arziki suka yi ta zuwa Zariya domin taya su murna. Fatima da Husna kuwa kusan a gidan suke koyaushe, kullum sun tare ne suna kula da 'yan biyu. Ikon Allah, duniya mai canji. Wai yanzu Hajiya Babar Muhammad ita ta ɗauki tattali da kulawa da tarairaya take wa Surayyar da 'ya'yanta. Kai waɗannan 'yan biyu sun zo da farin jini, kowa son su yake, duk wanda ya kalle su sai sun ba shi sha'awa. Hajiya idan ta turo aka kwashe su sai sun kusa wuni a can, tun da dai dama madararsu yana nan. Surayyar ta ƙara kyauta daɗa murjewa, kyanta da ta da haske ya ƙara ƙaruwa da jin daɗi da kwanciyar hankali. Allah sarki, ga so da tattali da mijinta yake mata. Tunda Muhammad ya tura Wasila gida bai ma neme ta ba sai da ta haura wata 2 cif cif a gida. Ahmad ne ya takura masa akan ya je ya dawo da Wasila. Ahmad ne yake ta ƙoƙari yana takura masa a je ya dawo da Wasila ko don ‘'ya'yanta ma. Amma Muhammad ya murza idonsa, ya baɗa wa idonsa toka, ya ƙi zuwa, ya ce ya bar Wasila sai ta yi hankali. Ai ya bar Wasila shi da ita ko a lahira baya fatan haka. Ba a haka Muhammad, komai fa haƙuri ake da shi. Ya za ka yi da Wasila ko riga kun zama ɗaya, ‘'ya'ya biyu fa a tsakaninku, ‘'ya'ya kuwa ai ba wasa ba ne. Muhammad ya shigewarsa gida ya ce da Ahmad, zancen kake, idan ka gama za ka iya shigowa. Ta sallah ta yi wa Wasila waya, me zai hana ki zo mu je wajen boka ko da taimakon da zai miki ki koma gidan Muhammad. Ta ce, ina ma na ga kuɗin zuwa wajen boka. To ko Sarƙar ki ba sai ki bayar a sayar ba? Kin san dai Muhammad da sauƙin kai ko? Idan dai har kin koma zai saya miki wata. Tace duk Hajiya ta ƙwace komai da komai nawa mai muhimmanci ta ɓoye. To zan sake yi miki waya na ji shawarar da kika yanke. Suka yi sallama. Mahaifin Wasila ya ce da Hajiyarta, kin ga Muhammad ya ki zuwa ya karɓi kuɗin da na ce zuwa karɓa ko? Hajiya ta ce, to ai tsoro yake ji kada ya zo kuma leƙa masa ita. Alhaji ya ce, wallahi ba zan takura mishi akai ba, ina in yayi ra'ayi ya mai da ita dan kansa shikenan. A can gidan su Muhammad kuwa alhajinsa yana ta masa nasiha da ba shi haƙuri ya je mai da Wasila gidansa ko don mutuncin ubanta. Cikin girmamawa ya amince wa mahaifinsa da cewar zai je da ita. Da daddare ne mai Ahmad ya raka shi gidan su Wasila. Iyayenta sun yi murna da suka haɗa su gaba ɗaya, suka musu kyakkyawan nasiha mai ratsa zukata, suka sake wa Wasila faɗa, ya ɗauko ta suka da gida. Ya buɗe envelope ɗin da baban Wasila ya sa masa a cikin mota, ya ga rafar kuɗi 'yan dubu ɗai ɗai har guda uku, wato dai ₦300,000 kenan. Inda nema ɗan Hamza nake cewa a nan zan huta, zan tafi hutu rabin lokaci. Idan na dawo zan ci gaba daga inda na tsaya a littafin Wa Nake Aure, littafi na huɗu. Ɗan Hamza ke cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Barkanmu da dawowa ci gaba da labarin littafin Wa Nake Aure, littafi na huɗu muke har yanzu, na Hadiza Salisu Sharif. A gefe guda kuma a ransa yana ta tunani ce wannan dattijo da kirki yake. Muhammad yana ɓangaren sa, ɓangaren Wasila, a nan ne yake kwana saboda aikin da ake wa Surayya wata 6 kafin mijinta ya komo gare ta. Amma kullum sai ya raba dare a wajenta ana ta gudanar da wasannin su na ɗaukewa juna sha'awa. Ganin hakan ne sa Umma ta rage ta dage da gyara ‘yar tata a wajen bata ingantattun magunguna. Ga su nan dai magunguna ne na tsumi da take haɗawa ‘yar tata da kanta domin ƙara saukar ma ‘yarta wata irin ni'ima ta daban. An yi wa Muhammad waya ne domin an gama masa duk wani cuku-cukun da ake yi a Lagos. An sake masa kayansa da aka kama. Murna a wajen Muhammadu babu ba magana, duk wani masoyinsa abin da ba a cewa komai. Daga nan ya tafi ya sallami iyalinsa ya tafi Lagos domin shigo da kayansa. Wasila kuwa kamar mai jira, kwanansa 2 da tafiya ta shirya ta bi ta je ta ɗauki ta sallah suka koma wajen boka. Wasila sun zube masa kuɗi ne mai yawa akan ya kori Surayyar daga gidan. Jo da hankalin Muhammad kanta ya daina jin maganar kowa sai ta boka ya ce, ku sani aljanunmu suna matuƙar fushi da ku, ba za su sake muku aiki ba tunda kuna ji kuna gani kuka bari aka ƙone su. Yanzu kurma da gurgure sun ce ba za su taɓa yadda ba, dole sai sun ɗauki fansa a kanku. Wasila ta sake tsurewa, ran boka ya daɗe, ai a dai sake ba su haƙuri, ko ma nawa suke so za mu biya su, ai ba za su karɓi kuɗi ba, amma dai zan yi shawara da su, idan na ji yadda za a yi sai faɗa muku, idan kuma suna son jini sai ku samo musu 'ya'yan jarirai su sha jinin su su haƙura. To boka mun gode. Suka miƙe suka tafi jiki a sanye. Bayan fitar da Wasila ta yi kaɗan, Muhammad ya duro a gida, but ɗin motarsa cike da tsaraba. Sumayya Hoyo Surayya tana zaune a ƙayataccen falonta, ta ci uban kwalliya sai sheƙi da take jikinta nan da falonta sai ni'imantaccen ƙamshi ne yake tashi kamar an yi ɓarin turaren humra a wurin. Littafi ne a hannunta take karantawa. Gidan shiru gaba ɗaya, yara suna gidan Hajiyar Muhammad. Muhammad ya sallama ya ɗaga labule ya shigo. Ya shigo falon, Surayya ta yi silli da littafin da ke hannunta cikin sassarfa da gudu ta faɗo ƙirjinsa ya rungume ta, suka shiga juyi a tsakiyar falon. Daga nan suka faɗo kan kujera suna dariya. Baby na, kwana biyu ban ganki ba kamar wadda na shekara. Haba suri na, ina ƴaƴana ban ga ƴan biyu ba, balle in ji kukansu a zagayen tsakar gida. Ƴaƴanka ai suna wajen Hajiya, kusan mata fi mu son su gaba ɗaya. Suka yi dariya kawai. Ya ja karan hancinta ya ce, ina Wasila ne, ban ji motsinta ba? Ina ji ta tafi unguwa ne. Wani irin ta tafi unguwa da safe? Ba mun yi waya da ita ba? Me yasa ta kasa faɗa min za ta fita, ba za ta nemi izini na ba? Surayya ta ce, Daddy kenan, gashi nan ka dawo ba tare da sanin mu ba kuma ko? To me za mu je, me za mu ce kenan? Me za mu baka ka ci? Ko za ka ci sauran na yaranka ne? Sai ya ɗan sha cikinta tare da cewar, ai ni yau abu mai muhimmanci da nake buƙata a bani. Wata 5 da sati 3 rabona da ke, gaskiya a yi min uzurin sati ɗaya.
Ta langwabar da kai cikin shagwaɓa ta ce, "Haba honey na, sauran sati ɗaya ne fa kawai, ka yi haƙuri mana, kamar yau ne fa." "To shikenan baby na, na haƙura, amma dai sati ɗayan nan na cika babu daga ƙafa." "Ok, na ji, ma na amince, na gode, na yarda." Ta miƙe ta shiga haɗa masa abin da zai ce, ya shiga ya wanka, fito, ta haɗa masa abinci mai kyau, ta rinƙa bashi a baki har sai da ya ce ƙoshi. Yana yin haka ya shige ɗaki ya miƙe a gadon Surayyat, ita kuma ta haye sama tana masa tausa. Sannu a hankali bacci ya ɗauke shi. Wasila ta dawo jiki a salube. Surayya ta ce mata barka da zuwa, ta gaya mata cewar Muhammad ya dawo gida. Wasila ta dafe ƙirji cikin tsorata ta ce, "Haba dai, yaushe? Baki daɗe da fita ba ya dawo." Wasila ta yi sumsum ta yi ɗakin ta tana fargabar yadda za su kaya. Lokacin da ya tashi sai da ya gama komai, sannan ya gama kimtsa ya fito shiga ɗakin Wasila. Tana kan gado tana kwance tana bacci. Ya ɗora kafarsa ɗaya akan gadon nan, sannan ya ɗora ɗaya na rankwafo ɗaya na ƙasa daidai kanta, ya bugi filon da take kai. Ta firgita ta tashi tare da zaro ido. "Ina kika je ba tare da izini na ba? Waye ya baki umarnin fita?" Ta kama inda inda, "Gida na je duba Hajiya ta, bata da lafiya." "Me yasa da na yi waya da safe baki gaya mini ba?" "Ai sannan ban ji cewar bata da lafiyar ba." "To wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe, ko ma menene ya faru, idan kika sake fita ba da izini na ba, za ki ga me zan yi miki." Kwana 2 tsakanin Muhammad dai kayansa suka iso, murna da jin daɗi kamar me ya fi kowa. Rayuwa ta dawo sabuwa, domin duk wani kunci da aka sha shi a baya yanzu an ya yaye. Sai gashi ya zama jin daɗi da walwala suke ta yi. A ranar kuma wani abin al'ajabi ne ya faru a gidan. Bayan sallar isha, Muhammad ya ɗauki Surayyar yana ta faman yi mata shagwaba akan sai ta yi girki. Haka kuma nan dai kawai cikon kwana ukun nan ne sai ƙarar Wasila suka je. Da gudu suka yi waje suna da suka shige ɗakinta. Wasila da take ta buge-buge tana ta zunduma ihu. Muhammad ya kama ta ya riƙe yana tambayar ta me ya faru da ita haka. Sai wasu irin surutai take yi marasa kan gado. Take sa Surayya ta riƙe ta ta fara mata addu'a. Shi kuma sai ya shiga gidansu ya rikice, ya kira wasu hajiya da Alhaji, ya ce su zo su ga abin da ke faruwa. Zuwan su kenan, ganin halin da take cikin yasa Alhaji ya ciro wayar sai buga gidan su Wasila. Ba a ɗauki dogon lokaci ba ya fara ya gaya wa iyayenta, sai ga sunan su ma sun zo. Gaba ɗaya suka rufu a kanta suna mata addu'a. Sai wata irin kakkausan murya mara daɗin ji aka ji ta ce, "Dama kun daina ɓata bakin ku, don sai mun rama abin da ta sa aka yi mana. Ta jawo an ƙona mana halittar mu, mun dawo mummunan halitta, ƴan uwanmu duk sun guje mu, duk inda muka je sai an kore mu domin rashin kyan jikinmu." Daga nan Wasila ta rinƙa faɗin duk irin asirin da ta rinƙa yi wa Muhammad na shanye shi da ta yi da ta zamo na shanye shi da ta yi har ya zamo abubuwan da aka yi, har ya zama Surayyar ba ta kwana a gidan nan, ta asirce uwar mijinta ma yasa take son ta, har kawo zuwa aljanun da suka tura wa Surayyar da yadda suka ƙona su, suke neman ɗaukar fansa yanzu a kansu. Shiru tai tana ta fisge-fisge da buge-buge. Kowa da ya ji haka sai da ya mamakin abin da suka faɗa, yayin da Hajiya ta ce, "Ni na san ba a banza ba duk irin kyautatawar da yarinyar nan Surayya take mini a rayuwa, a ce na ɗauki karan tsana na ɗora mata. Ashe mugun hali ne irin naki, gashi nan kin gani, abin da kika shuka zaki girbe shi." Surayya tana ta kuka tana cewa, "Wallahi Wasila, baki riƙe ni a zuciya ba, ni kuma ba riƙe ki a zuciyata ba. Duk abin da kika yi mini ni na yafe miki, Allah baki lafiya." Gaba ɗaya wajen sai da suka amsa mata da amin tare da sa mata albarka kowa. Muhammad ya ce, "Wasila, yanzu duk irin so da na nuna miki a rayuwa da yanda na jure haƙurin zama da ke, amma duk baki gani ba har sai da kika cutar da mu. Ba zan iya miki mugun baki ba, don ko babu komai, tunda yanzu mun riga mun haɗu mun zama ɗaya, tunda da zuri'a tsakanin mu, na yafe miki, Allah baki lafiya." Ya shiga. Sannan kuma igiyar aurena da yake kanki, maganan gaskiya na sauwaƙe miki domin ya zame miki ishara gaba, inda rabo zaki koma. Ya miƙe ya fita yana goge ido. Mahaifinta ya ce, "Wallahi Muhammad, ban ga laifinka ba, saboda ka yi haƙuri iya haƙuri da ita. Wannan zamani ka ba wa ɗanka kyakkyawar tarbiyya, ƙawayen banza kuma ka yi ƙoƙari ka raba su da shi duk yadda za a yi." Haka iyayen Wasila suka ɗauke ta suka tafi gida da ita, suka dukufa da mata magani. To a haka ta sallama, abin da ya haka ya faru da ita, kamar yadda ya samu Wasila haka ya same ta.
Duk an nannaɗe su, babu ƙafa, babu baki, babu hannu, sai 'yar banzar wahala da suke mugun sha. Komai ya yi farko dai zai yi ƙarshe. Yau wata 9 kenan da haihuwar 'yan biyu. Gudu gudu suke ko ina, kyawawan 'ya'ya ne da su bulbul da ka gansu kaga gwanin sha'awa. Yara suna nan da farin jinin su, gashi nan ba su da ƙiuya, kullum cikin gyara suke sha, fes fes za su haɗu su yi kyau. Duniya dai ta koma sabuwa daldal. Muhammad ya ƙara jin daɗin shi, arziki ya ƙaru ya fi ma na da. Rayuwa mai tsada da tsafta da inganci suke shimfiɗawa a cikin gidansu. Kowa idan ya kalle su sai ya san suna jin daɗi. Haka suke nan a gidan nan. Yana taka tsantsan don kada ya ɓata wa ɗan uwan shi rai. Haka suka kasance. ‘Ya'yan Surayyat Usman da Sadiq su ma sun gama karatu, inda kowa ya kama aikin yi. Allah sarki. Surayya ce ma take kama komai da komai. Fatima da Ahmad abokin Muhammad. Husna kuma Allah ya haɗa ƙaunarsu da Sadiq wan Surayyat, wanda komai Usman ya sa musu mata, ya sama musu gida a nan unguwar tasu ƙawarsu Husna ce. Iyayensu ma sun ji daɗin wannan haɗi da aka yi. Daga nan suka haɗa kawunansu da suka yi komai, don haka lokaci ɗaya aka yi shagalin biki aka gama. Nabil da Nabila ma tare da Sagir da kuma 'yan biyu, babu yadda za a yi ka gansu a gidan nan ka iya gane cewa waye 'ya'yan Surayyat daga ciki, domin duk ta haɗa su ta rungume su, tana ba su kyakkyawan kulawa da tarbiyya mai kyau ta gari. Duk sati 2 Surayya za ta tura, za ta tirsasa Muhammad ta takura shi, dole za su yi 'yan saye-saye masu yawan gaske su kwashi 'ya'yan nan su tafi gidan su Wasila su duba ta. Wani lokaci su samu tana bacci, wani lokaci kuma idanunta biyu sai dai kawai ta riƙa kallon su, hawaye na tsiyayowa a idonta, domin yanzu magana ya gagara, ƙafafuwa ma sun nannaɗe, babu tafiya babu magana, komai sai dai a yi mata, hannu ma yaƙi. Duk sanda suka je sai dai Surayyar da yaran nan su yi ta kuka. Muhammad kuma dauriya kaɗai yake yi, yake rarrashin su har su koma gida. Rugun tsumi abu dai ya gagara, baki dai ya tashi, ba yadda za su yi, haka suka ƙyale ta. A gefe guda kuwa biki dai ya tashi, Surayyat babu zama domin ita ce uwar biki gaba ɗaya. Ƙayatattun kayayyaki na ɗaki Muhammad ya fita har Dubai ya je ya zaɓo maƙannin nan nashi iri ɗaya, komai da komai babu bambanci, banda ma wannan wanda ubansu ya yi musu tsala-tsala masu kyau da tsada ya yi nashi. Gidan Sadiq da Usman a jere suke a Shagari Kwatas. Sun ƙera gida ne mai kyau wanda ya sha tile ko ina sai sheƙi yake. Gidan Ahmad kuwa a Nasarawa GRA yake, shi ma fa babu magana wajen haɗuwa da kyau da yayi kam, ga fulawowi, kai abin sai wanda ya gani. Biki ya ƙayatar da komai komai, an yi shi lafiya an gama lafiya lau, kowa ya tafi gida daidai yadda yake so. Motoci sababbi kiran zamani guda uku Muhammad ya yi odan su daga waje ya ba mu angwayen nan tasa gudumawar kenan, Ahmad, Usman, Sadiq. Amare sun tare a gidan angwayensu, komai ya lafa. Muhammad ya sayi wani makekin fili a bayan gidansu da wasu gidaje guda biyu da suke a jikin filayen nan, ya sa aka murje musu aka yi wasu haɗaɗɗun gidaje gaba ɗaya. Wajen ya zama wani wakekin fili ne. Ya ɗauko ƙwararrun magina daga ƙasar waje, suka ɗauko hoton gida daga can suka zo suka tamfatsa wa Muhammad wani rantsamemen gida, tsararren gida ƙaton gaske. Ni dai duk hange-hange na dai ban ga wani gidan da ya kama kafar wannan gidan ba. An gama gini da fenti da komai, gida ya tsaru, komai ya yi kyau. An zo an haɗe su da ƙayatattun kayan ɗaki da ƙyale-ƙyale da kayan kicin da wasu abubuwa da ya kamata daga Switzerland. 'Yan gida da yake farkon ƙatuwar gate ɗin kuwa, da zaran ka shige ƙatuwar gate ɗin zaka ga wani makekin fili wanda ya miƙe ɗoɗar a gefen fulawowin da wasu irin dogayen fitilu da suke tsakiya waɗanda suke ta kawo kalolin wuta daban-daban. Ɓangare biyu ne gidan, sai wani makeken falo da yake tsakiyar su, wanda kuma idan ka shiga wannan makeken falon ne za ka ga ƙofofi guda biyu, ɗaya za ta kai ka wajen mai gadi, ɗaya kuma za ta kai ka wajen uwar gida, ɗayan kuma za ta kai ka wajen amarya. Wannan makeken falo ko wajen haɗuwar iyalin gidan ne, kowacce da ɓangarenta inda za a bi a shiga wajenta. Kowane ɓangare an yi shashin yara da wajen wasa. Sai kuma wani makeken lambu mai swimming pool a cikinsa. Gidan da ya mugun haɗuwa. Tsayawa in faɗa muku haɗuwar gidan da tsaruwarsa ba mai yiwuwa ba ne a wannan ɗan littafi.
Muhammad da Surayya da 'ya'yansu sun yi haɗaɗɗiyar walima ne ta murnan dawowa sabon gida haɗe da sabon jariri wadda ya ci sunan baban Surayya, wato Umar, suna kiransa da Abba. Nabil ma kuwa da ya kasance ɗan shekara 10 da Nabila 'yar shekara 9, sai Sagir da ya kasance ɗan shekara 5, Hassana da Usaina 'yan shekara 2 da jariri Umar ɗan kwanaki 10. Yara sun taso cikin nutsuwa da kyakkyawan tarbiyya, gaba ɗayansu kullum a babban falo suke haɗuwa su ci abinci. Duk yadda Muhammad ya wadata gidan nan da 'yan aiki, amma Surayyat ba ta taɓa bari mai aiki ta yi musu girkin abincin da za su ci, da kanta take, sai dai mai aiki ta yi musu sauran ayyukan gidan ɗin. Har yau dai suna tare da iya mai aikinta ta farko. Ya daɗa gina wani makeken gida ne a kusa da nasu, inda ya gina wa baban wani makeken gida a kusa da nashi, ya dawo ciki da iyalansa. Haka gidan su Surayyat ma ya amshe shi, ya gina musu na zamani a rushe. Umma dai tana ciki abinda ita da Aliyu ya rage a gabanta kenan. Muhammadu ya ba su wani dan ƙareren mota ne domin zuwa unguwa. Umma murna ta yi dan daɗi tare da sa masa albarka da take ta yi da fatan Allah ƙara buɗe. Cikin dare bayan sun gama shayar da junansu zuman ƙauna da farin ciki, suna rungume da juna kamar za su haɗe. Surayya ta sassauta ta ce, "My love, honey na." "Na'am suri na, me kike buƙata?" Ta ce, "Don Allah so nake ka fitar da Wasila zuwa Jidda, garin Rasulullah, Allah zai sa a dace da samun maganin matsalarta." "To Surayya, hakan za a yi insha Allah, zan shirya mana tafiya da iyayenta." "Yawa honey na, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji ya ƙara buɗe da arziki mai albarka." "Amin baby na." Aka gyara gidansu da na inda suka taso da gidan babansa wadda ya wa ƙannensa maza aure su ukunsu, wato Bello da Yasar da suke ɗaki ɗaya, sai Abdullahi da yake ɗan ɗakin su Husna. Duk ya mallaka musu gidaje da motoci da wadataccen jari, ya ce su ja jari domin kowa ya buɗe masa tangame mai shago a kantin Kwari fal da kaya a ciki. Ƙannensa mata kuwa, Bilkisu da Husna da Fatima, duk ya saya musu gida ɗaya da motoci ɗaya, hayis na haya, kowace ɗaiɗai ake yi mata haya, ana kawo mata kuɗinta. Ya shirya wa Wasila da iyayenta tafiya Jidda neman magani, inda ya haɗa su da maƙudan kuɗaɗe. Lokacin da aikin hajji ya yi gaba ɗaya da ƙannensa Ahmad, Sadiq, Aliyu, Usman da duk iyayensa, ya biya musu suka tafi tare domin sauke farali, inda ya shirya musu nasu tafiyar shi da iyalinsa. A jirgin yawo suka tafi, domin daga Saudiya ƙasashe suka yi ta yawon shaƙatawa. Yayin da a gefe guda an yi aikin hajji lafiya lumai, al'ummar Annabi kowa ya dawo gida, ciki ko har da Wasila wadda Allah ya bata cikakkiyar lafiya. Ta yi ta godiya ga Ubangiji, ta nemi gafaransa da gafarar iyayenta, ta yi nadaman abin da ƙawarta ta sa ta yi a rayuwa. Wannan kenan. Har yanzu dai a cikin littafin Wa Nake Aure, littafi na huɗu muke tare da ni na kuɗin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Wannan kenan. A gefe ɗaya kuwa, yanzu dai Wasila kullum ta kasance cikin istighfari take da yawaita salatin Annabi, tana kusantar Ubangijinta sosai. ‘Yan yawon ƙasashe kuma suna can suna zagaye ƙasashe Ingila, Amurka, Holland, suka dire a Egypt da Malaysia kenan fa gaba ɗaya, inda suka ƙara girma da kyau da hutu inda ya ratsa su kamar 'ya'yan Turawa. Kowa idan ya kalle su sai ya ƙara kallon su ya ƙyasa da su. Hajiya Surayyar kuwa an zama manyan mata, ta ƙara kyau da cika, ta yi jajir da ita, jikinta kamar tsada, yanda kika san kina taɓawa jini zai fito, haka take da kyau. Mai gadi Muhammad ya ƙara girma da kyau. Wayo Allah, mai gida Muhammad kai. Mai gida Muhammad ya ƙara girma da kyau da cikar zati da cikar kamala da ƙwarjini. Kowa idan ya gan shi ya ga cikakken alhaji wadda naira ta zauna masa, hutu ya ratsa shi, ya samu cikakkiyar jin daɗin duniya. Na ƙasa da shi ma duk wanda ya gan shi ya san ya cika mutum mai tausayi da sanin ya kamata, kuma Allah ya haɗa shi da nitsatsiyar mace mai hankali da hangen nesa, wadda kullum take daɗa nisar da shi kyawawan ayyuka, ta sa shi kyakkyawar hanya da yadda zai bi dokokin Ubangijinsa. Nabil da ya kasance yaro ɗan shekara 12 ya girma, ya yi ƙato da shi, in ka kalle shi sai ka rantse ya fi shekarunsa.
Ya yi kyau, kamanninsa ɗaya da na ubansa, yana da halayya mai kyau kamar mahaifinsa. Nabila kuwa 'yar shekara 14, shi ɗan shekara 15, ita kuma 'yar shekara 14. Ta kasance yarinya ce kyakkyawa wadda komai na budurci ya fara bayyana a jikinta. Tana da hankali da nutsuwa, akwai ta da yawan fara'a da kuma son mutane. Sagir wato Dadi shi ma kamar an tsaga kara ne da mahaifinsa, kamar su ɗaya, babu abin da ya bambanta su. Yaron nan ya kasance ɗan shekara 10. Akwai shi da hankali da nutsuwa ga sanin ya kamata. Kamar su ta fito sosai da yayansa Nabil, domin duk ubansu suka biyo. Hassana da Usaina sarakan gida kenan, domin duk sun fi yawon ‘yan uwan nan nasu kyau, kamar su ɗaya da uwarsu. Yaran nan fa sun kasance ‘yan shekara bakwai bakwai ne. Hassana kam akwai ta da iya yi gasan gayu, komai nata cikin nutsuwa take yi. Allah sarki, Miskila kenan. Miskila ce sosai kuma bata fiye son hayaniya ba, duk inda ta shiga to bata wani hayaniyan da ba haka ba. Ran uban ya fi son ta, don haka sai gashi ya sangarta ta, shi yasa ma ake kiranta da ‘yar kwai. Sai Umar da ya kasance ɗan shekara 5 da ƙaninsa Sayyid ɗan shekara 2. Sun diro a Najeriya cikin kyakkyawar shiga, gaba ɗaya yaran nan kansu a haɗe yake, suna matuƙar son junansu, suna ji da kansu, domin duk inda Nabil za shi ko zai wani abu to yana manne da ƙannensa. Ita kuwa Hassana daga dadinta sai ‘yan uwanta da take iya sakewa a cikinsu, har ma kaga tana dariya, in dai ba su ba to ba za ka ga dariyarta ba, sai dai ta ɗan yi murmushi. Duk kyawu irin na Hassana da fari fari irin nasu, har yau dai ba ta sake jiki da sauran mutane. In kin ga ta fito gidansu to tare da dadinta ne. Haka zalika kuma duk inda suka je ba za ta sake ba, tana nan manne a jikin dadinta. In baya gari kuma tana wurin Nabila, dan dama Surayyar ba ta sakar mata fuska saboda sangarta ta da ake, shi yasa duk yawancin lokaci ma in ba makaranta yake tafiya ba da Hassana unguwa zai tafi, domin yakan ce Surayya tana takura mata. Yayin da a gefe guda kuma ‘yan uwa da sauran dangi sai tururuwan zuwa ‘yan uwa da sauran dangi suna ta tururuwa zuwa ya musu sannu da zuwa ne tare da ganin karuwar da aka samu ta Sayyid, domin lokacin da suka tafi sun tafi da cikinsa ne, gashi yanzu har ma da shekara har ya shekara 2. Da yake shekaransa 2 da watanni suna zaga ƙasashen duniya. Fatima da 'ya'yanta biyu, Muhammad mai sunan wanta kenan suka masa takwara, da kuma Sajida. Husna ma 'ya'yansu biyu, Rabi'a mai sunan umman su Surayyar kenan, da kuma Sagir mai sunan Alhajin su Muhammad. Siddiqa matar Usman ma haihuwar ta biyu, amma ita duk maza ta haifa. Muhammad da iyalansa sun shirya da nike-nikin tsaraba suka nufi gidan su Wasila. Hajiya da Alhaji sun yi murna daga ganin su, suka karɓe su hannu bibbiyu. Gaskiya sun yi mamakin ganin girman jikokinsu Nabila da Nabil. Hajiya ta rinka shafa jikokin nan tana murna, ikon Allah, yanzu su Nabila haka kuka zama, kai mun gode Surayyat, Allah ya saka miki da alkhairi da wannan kyakkyawar kulawa da kike yi wa yaran nan. Wasila da take cikin ɗaki tana karatun Ƙur'ani, hayaniyan da ta ji nesa ta yi addu'a, ta shafa, ta miƙe, ta fito da hijabinta da carbi a hannunta, dan babu yadda za a yi ta iya ƙin gane Muhammad ko me zai zama a rayuwa. Hakika da ba don wasu abubuwa ba ba za ta gane su ba, amma tana kallon su ta san Muhammad ɗinta ne. Ta kalli Surayya ta ga yadda ta koma cikakkiyar hajiyar birni da hutu da kyau yadda naira da ya zauna mata. Ta kalli baturen ‘ya'yanta nan yadda suke a gabansu, ga su nan kyawawa tamkar ‘ya'yan Turawa. Hakika ta cuci kanta ba kaɗan ba da ta wulaƙantar da baiwar da Allah Ubangiji ya yi mata. Da yanzu wannan zuri'ar ta ce kawai gashi. Sai ta fashe da kuka, gaba ɗayansu suka ɗago suka juyo suka kalle ta, da yake ba a san ta zo wajen ba. Surayya ta miƙe da sauri ta rungume ta, ta zaunar da ita kusa da ita, tana rarrashinta da goge mata hawayen fuskanta. Wasila ta riƙe hannun Surayya tana cewa, Surayya, dan Allah dan Annabi ki yafe mini abin da na miki a rayuwa. Hakika haƙƙinki ne nake da yake bina. Hakika na bi son zuciyata da zigar sheɗaniyar ƙawa, na cuce ki, na zalunci kaina, na azabtar da ke. Yaya zan yi da haƙƙinki da yake kaina? Dan Allah ki yafe mini. Surayyar kuka take ita ma ta ce, wallahi Wasila, na yafe miki duniya da lahira, ki bar komai a matsayin kaddara, ki yadda da cewa dama can haka Allah ya shirya min za ta faru, sai dai kawai ki kiyaye gaba. Ta nuna Muhammad, ga mijinki nan, ki nemi gafaransa.
Ku sasanta ya mai da ke, a mayar muku da aurenku. Ta juyo kan Muhammad ta roƙe shiga fara ce ya yafe mata, ya miƙe ya waje ba tare da ya yi wa iyayenta sallama ba. ‘Ya'yansa suka gaba ɗaya su ma suka tashi suka rufa masa baya. Surayya ta dafa kafaɗarta ta ce, kada ki damu Wasila, insha Allahu zan ba shi haƙuri, zan shawo kansa, zai mai da ke, ba za a ɗauki lokaci ba, za ku mai da aurenku. Ki ƙara haƙuri. Ta ce, babu komai, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ta ce amin. Ta yi sallama da iyayen Wasila ma ta yi mata godiya tare da sa musu albarka. Ta yi saurin fita saboda hon ɗin da yake ta yi mata. Bayan sun koma gida sun hau tebur ne domin yin dina na dare. Yar ta kuna tana kusa da babanta, filet ɗin nan da yake gabanta, amma sai ta ƙi cin nata, tana cin na uban. Surayya ta harare ta, yaushe zaki girma ne? Bana son shashanci. Ta taɓe baki za ta yi kuka. Muhammad yana jijjiga ta, ya bata haƙuri, ishiru yar ƙwaina, a gaskiya bana son abin da kike haka, bana son kina takura mata, in ta girma ai za ta daina dan kanta. Cikin dare komai ya nutsu, sun gama biyan buƙatar junansu. Surayya tana shafa ƙirjin mijinta ta ce, hone na, dan Allah ka saurare ni, tun ɗazu kake ta banzatar da ni ina maka magana, dan Allah dan Annabi ka taimaka ka dawo da maman su Nabil, kaga ta yi nadama yanzu fa ta nutsu ba yadda kake ba, ba za ta sake ba. Yace, Surayya, na fuskanci ke fa kin gaji da ni ne a rayuwa, tunda dai haka ne yasa na je na auro wata mana da ita kam akan ki zo ki min haka, kar ki sake ki ƙara min maganar Wasila, bana so. Ta maraice masa ta ce, wallahi idan kai sabon aure to guduwa zan yi na bar maka gidanka da kai da amaryarka da 'ya'yanka. Ta ɗauki rigar baccinta ta tashi tana fushi ta fice. Ya jawo ta ta faɗo kansa ya kama mata dariya. Na ga kishiyar nan naki kike nema, to shikenan zan yi miki abin da kike so. Me ya abin damuwa? Ni cewa fa ne ka dawo da Wasila. Ai da sabon ginin da zaka yi, da sabon gini da zaka yi gwara yaɓe. To shikenan, tunda kin matsa za a dawo da ita. Kwana 2 tsakani aka sake ɗaura auren Wasila da Muhammad. Sati na zagayowa ta tare a gidan angonta Muhammad. Ni dai ɗan Hamza ban san me zan ce muku ba, ko yaya wannan zama zai kasance? To mu dai namu ido ne kawai. A kan darduma kuwa gefe guda tana zaune ta haɗa kai da gwiwa tana ta uban kuka, a daidai da shigowar likita wadda ya mata tambayoyi, kana ya karɓi fitsarinta domin ya je ya gwada. Bayan fitar likita kuwa Muhammad ya zo ya haɗa mata shayi, ya rungumo ta a jikinsa yana bata a baki. Allah sarki, tana ce kaɗan ya tace ya ishe ta, ya haɗa mata ruwan wanka ta shiga ta yi wanka, ya ɗauke ta ya kai ta toilet ɗin nan ya rufe mata ƙofa ya fito. Likita ya yi wa Muhammad waya shaida masa cewar Surayya tana da shigar ciki na sati 2 a jikinta. Muhammad ya rinka murna tare da nuna godiyarsa ga Allah. Wasila kuma tana gidan su mamanta, ta miƙe tare da cewar, lafiya da safen nan, me ya kawo ki gidan nan? Cewa ya na taho gida. Me kika yi masa da zai ce ki taho gida? Girki na ne ya je ya kwana a ɗakin Surayya wai ba ta da lafiya, shine yanzu kuma ya shigo ya ce na yi girki ne, kuma na ce ba zan yi ba, shine na taho, shine ya ce na taho gida. To ba dole ya ce ki taho ba, ke kin zama yarinyar banza wadda ba kya jin magana. To me ya amfanin zama ba ta zaman tare da abokiyar zaman naki? Wallahi kafin ma baban ke ji maganan nan ki tashi ki koma gidanki. Ta ce, haba mama, ya za a yi na koma? Ai sai ya samu damar da zai mini abin da ya fi wannan har wani wulaƙancin ma. Babanta da yake tsaye daga labule shigo, me ya kawo ki gidan nan da safen nan? Ta ce babu komai, tana rakuɓewa. Mamanta ta ce ƙarya take. Nan take ta kwashe abin da ya faru ta gaya masa. Ai kuwa da ake hauta da faɗa kamar zai dake ta, dan ma dai tana ja da baya ne. Duk ranar da kika sake min wani abu wai ya je kika zo gidan nan, wallahi sai na karya kafanki. Yajin banza, tunda kin ce samun waje ne abin naki, fita mu je na mai da ke gidanki. Ta fita tana kuka, ya sata a mota suka taho. Surayyar kuwa tana nan a banɗaki dai tun da ya kai ta ta yi wanka, ta gama sa sabulu a idonta sai ta ji an taɓa ta. Tana buɗewa ta wanke kumfar idanunta, ta buɗe bata ga wadda ya taɓa ta ba. Ta ci gaba da wankanta sai ta sake ji an kuma taɓa ta. Babu shiri ta buɗe idonta, wa za ta gani? Wata mummunar mata ta gani mai manya-manyan idanu, ga haƙoranta nan duk sun yi waje gatso-gatso da su. Ta wangamewa keken bakinta za ta haɗe Surayya. Tuni Surayya ta ƙwala ƙara. Muhammad da yake falo yana gyara mata falonta, jin ƙaranta ne sa ya nufo banɗakin a guje, amma kafin ya ƙariso sai ya ji kamar an fyaɗe shi, ya hantsila ne ya tashi sama ya faɗo. Ni kuwa ɗan Hamza da nake nan, tsananin tsoro ne ya sa wayata ta faɗi.
Ya yi tsalle ya faɗi ban sani ba. Hakan ya sa kuma nake cewa ku yi haƙuri. Ba zan iya ci gaba da labarin a yanzu ba sai na samu nutsuwa tukunna zan zo in kawo muku ƙarishin labarin da ya rage na littafin Wa Nake Aure. Kada dai ku manta, muna nan a Wa Nake Aure ne, littafi na huɗu. Nan haka nake cewa ai mini uzuri, idan na samu nutsuwa daga wannan razana da nima na yi, zan dawo na kawo muku sauran ɗin. Hutun rabin lokaci, hutun rabin lokaci da kuma cikina da ke kiran Ciroma Ciroma. Na dawo, zan ɗora daga inda na tsaya. Afuwa, afuwan. To, alhamdulillah, ɗan Hamza ke muku barka da dawowa domin ci gaba da labarin Wa Nake Aure. Mun tafi hutu ne a daidai inda Surayya take hango mai wakekin baki za ta rufe, za ta cinye ta. To shi kenan, kar dai ku manta da inda muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora daga nan wajen. To, wai shin ma me kuke tunanin zai faru a wajen ne? Ta ni dai ɗan Hamza ba abin da zan ce sai dai in ce muku ku yi haƙuri. Surayyar dai firgita ta yi, ta tashi ta farka tana salati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Oh, ni yasu, ashe dai mafarki Surayyar take yi. Na san yanzu wasu har cikin su ya ɗiri ruwa, wasu kuma har za su fara zargin ko Wasila ne ta sake mata wani abu. To ba haka ba ne, mafarki take. Ta dafa kirjinta tana haki, oh ni yasu, wannan wani irin mugun mafarki ne, mugun ji, mugun gani, sharrin mutum, sharrin aljan. Ya Ubangiji Allah, ka tsare mu da shi. Nan take ta miƙe ta shige haɗaɗɗen bakin banɗakin ta, ta ɗauro alwala, ta fito ta shimfiɗa darduma, ta tada sallah, ta fara na filfilu. Sai da ta yi raka'a huɗu, bayan ta yi idar ne ta yi sallama, ta ɗaga hannunta sama tana ta addu'a, ya Allah, na roƙe ka don girmanka, don zatinka, don ɗaukakarka, don buwayarka Allah, don isarka, don mulkinka Allah. Ubangiji Allah, ka ba mu zaman lafiya, ka haɗa kanmu da ni da ka haɗa kanmu da mijinmu da kishiya ta Wasila da kuma ‘'ya'yanmu. Ya Allah, kada ka ba wa mahasada damar da za su samu shiga tsakaninmu, ka haɗa mana kanmu, ka kaɗe mana kowace irin fitina ce tsakaninmu ya Allah. Allah ka ƙara wa annabi daraja da ɗaukaka da wasila fil jannati. Ta cika da salati ta shafa. Ta miƙe ta naɗa darduma ta ajiye, ta kwanta ta rufe idonta domin yin bacci, amma ina, sai idon nan ya ƙeƙashe. Ta kasa ko darin tsawa. Tunanin Muhammad take a halin yanzu fa yana can yana rungume da tsohuwar matansa, suna ta soyayyar su, ita dai ya barta a nan wallin gwal. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta rinka jin wani irin ɗaci da makaki da tukuki a makogoronta. Sai gashi numfashinta ya kama fita sama sama saboda ɓacin rai kawai. Sai ta kasa kuka, ta yi ta yi ta yi ta yi kuka, abu ya gagara. Daga baya kenan ta samu kukan ya zo mata, ta yi mai isanta, bacci kuma ya ƙi ɗaukanta, sai murza ido take. Haka ta ji kiran assalatu, ta miƙe domin yin sallah. Ta sake ɗauro alwala, ta hau darduma, ta tada sallah. A daidai lokacin da shi kuma Muhammad ya shigo ɗakin kenan domin ya tashe ta, sai ya ganta akan darduma ta tada sallah, sai kawai ya wuce ɗakin su Nabila ya tarar da shi, ya tada shi. Da Daɗi da Usaini suka yi alwala, su ya ja hannunsu suka yi masallaci, Nabil ya rufa musu baya. Bayan da Surayya ta shafa addu'a, ta miƙe ta nufi ɗakin su Nabil, ta tarar da su a kwance suna ta shakar baccin su Nabila kenan. Surayya in ta tashe su, Nabila ta tashi tana mutsuke ido ta ce, wallahi mama, jiya na gaji da yawa ne, shi yasa ma na makara. Ta miƙe ta shige ban ɗaki. Surayya ta kwaɗa wa Hassana duka ta ce, ta shige sallah. Hassana ta gigice, sai kawai ta kama kuka. Daidai fitowar Nabila daga ban ɗaki kenan ta ce, kai mama, kina son dukan yar kwandadi wallahi. Sai ki sa ta fashe mana yanzu. Surayya ta ce, ai dama ko kuke haɗuwa ku sangartar da ita, shi yasa take ƙara wani shagwaɓewa mutane. Ita wai bata ganin ta girma ne. Nabila ta rungume ta tana rarrashin ta. Surayya ta fita ta nufi kicin tana aikin haɗa breakfast. Muhammadu suka da daga masallaci, yara suka nufi ɗakin su suka kwanta saboda su samu su ɗan yi bacci kafin lokacin makaranta. Surayya kuwa tana kicin tana haɗaniyar haɗa bread. Muhammad ya shigo, ta ɗago kai ta kalle shi, sai ta kau da kai kawai. Ya ce, a'a Surayya, menene ya faru? Na ga kin wani kumbura ne, idanunki duk sun yi jafa. Ta ɗago tana murmushin yaƙe wadda aka ce ya fi kuka ciwo. Ta ce, ciwo suke yi mini. Ya ce, haba Surayyar, ba na son ƙarya, ke dai kishi ne ya hana ki bacci ko? Duk cika bakin nan naki amma kin kasa bacci. Ta ɗago kai ta harare shi, ta ci gaba da aikinta. Ya dariya ya ce, kuma kin ga ta Ta kasa tashi na saboda gajiya ita ma. Surayya ta watsar da dankalin da take ferewa, ta ce, "Wallahi ba zan yi break ɗin ba, sai ka zo ka yi ai. Sai dai 'yan aiki yau su yi maka." Ta kama hanya za ta fita daga kicin ɗin, ya tare hanya tana ta fama ƙoƙarin wucewa, shi kuma ya tuntsire mata da dariya. Ta kauce za ta fice, ya kama ta tare da tare hanya yana dariya, ya ce mata, "Wallahi da gangan nake miki, na rantse da Allah tsokanar ki nake, wallahi ba gaskiya ba ne, ki haƙuri, zo nan ki aikin ki." Ta huce ranta, ta ji yana mata da sauƙi. Tana turjewa wai ita fita za ta yi daga kicin ɗin gaba ɗaya, ta fasa yin break ɗin ne. Ce, "Haba, haba, haba, mai suri na, wallahi da wasa nake miki, ki yi haƙuri, ba zan sake ba, kin ji? Ki yi aikin ki." Ya samu ya lallaɓa ta, ta ci gaba da aikin nata, shi kuma ya sumsum ya fice ya barta yana dariya ciki ciki. Ƙarfe 8 saura kwata, Surayya tana ta fama da aiki domin su yi break su tafi makaranta kada 8 ta cika. Muhammad ya zauna akan kujera na sa wa Umar safa da takalmi. Wasila ta shigo ta yi tagumi, ta zuba Surayya da yaran nan ido cike da sha'awa, sun burge ta ganin irin daular gidan nan, amma ba su karyawa, ba su karyawa. ‘Yan aikin nan kuwa suna nan suna aikin su, rayuwar ‘ya'yansu, su suke kula da ‘ya'yansu a ban son su. Yaran nan tunda suka gaishe ta babu wanda ya sake kula da sabgarta gaba ɗaya, kawai sai suka ƙoƙarin yin break domin kada su makara. Hassana ‘yar ƙwai kuwa, yarinya da ta kasance ‘yar shekara 7, mai cikakken kyau da iyaye, ga jan aji ga miskilanci kamar wata budurwa, tana sanye da riga da siket na ruwan toka da hula, sai hular da take kanta ita ma ruwan toka, sai kuma farar safa da farin kambas ɗinta, sai wani wari ɗaya a kafar tata. In ta shigo falon ɗin tana buga kafa irin na shagwababbun yaran nan. "Mama, ban ga warin kambas ɗina ba." Surayya ta harare ta, ta ce, "To ina ruwana? Ko kuma ni kika ba wa ajiyarta?" Ta taɓe baki tana son yin kuka, ta tafi wajen Nabila tana cewa, "Yaya, ina warin takalmina?" Nabila ta ce, "A'a, Rahina, Rahina." Rahina ta taho da sauri, mai aikin su ne. Nabila ta ce, "Rahina, ina warin takalmin yar kwai ne kam? Ba za ku fito mata da shi ba ne? Komai wadda za mu yi amfani da su sai muna kiran ku domin ku jawo mana makara." Rahina ta ɗan risina ta ce, "Ya haƙuri, ranki ya daɗe, duk a wajen nan na zube su da na wanke su." "To ke sauri da Allah ki ɗauko mata, gashi na har 8 saura." Rahina ta fito da sauri ta kawo mata takalmin nan ta saka mata. Nabil ya miƙe ya daka daga kan dining table ɗin nan, daga inda suka yi break ɗin nan, yana duba agogo ya ce, "To sai ku tashi mu tafi." Nabila ta ce, "Haba yar kwai fa, bata yi break ba Sagir da Daɗi, bata yi break ba fa da Sagir." Daɗi ya ce, "Wallahi ya sai dai ki dakata ta Hassana, kullum sai ta samu mun makara." Usaini kuma ya ce, "Da Allah ya hana Bil mu tafi, ka ƙyale su kawai." Hassana yar kwai ta buɗe break ɗin nan, soyayyen dankali ne tana turawa da kwai, sai kuma soyayyen abubuwa na soye-soye, sai kuma farfesun kayan ciki, ga biredi ga sunan manya-manya, ga sunan 'yan dangin su dai sauransu, bombita, madara, komai dai na haɗin shayi. Ta kalli Rahina ta ce, "Rahina, ina indomi ɗin da na ce a dafa mini da kwai da kifin gwangwami?" Ta ce, "Ki haƙuri uwar ɗaki na, yanzu zan dafa miki." Ta ce, "Ai to sai ki sauri ki dafa min, direba zai ajiye mu a makaranta, in ya dawo ki bashi ya kawo mini." Ta ce, "To an gama, ranki shi daɗe uwar ɗaki na." Ta ce, "Daɗi na, sai mun dawo." Ya ce, "To yar kwaina, ba za ki yi break ɗin ba, za ki tafi cikin shagwaba?" Ta ce, "Daɗi, idan aka kawo mini indomie ɗin shi zan ci a makaranta." Ce, "Ai bana so ku tafi da yunwa, ki ɗebi soyayyen dankalin nan da kwai da farfesu ki ci a mota." Ta ce, "To Daɗi." Ta ɗiba musu, su ma suka matso ana ta musu wani su fito, suka fito da sauri da ƙaramin flask a hannunta. Falon ya yi shiru, 'yan makaranta sun tafi, sai Sayyid da yake ta kiriniyarsa. Surayya ta kwala wa Talatu mai aiki kira, mai renon Sayyid kai, ta ce, "To ki maza ki masa wanka ki goya shi, domin bacci bai ishe shi ba, hayaniyar 'yan makarantar nan ne ta tashe shi." Talatu ta ce, "To shikenan." Ta ɗauki Sayyid suka yi waje. Surayya ta ce, "To sai an jima ku, ni zan je na kwanta, ina son hutu." Muhammad ya kalle ta ya ce, "Break ɗin fa, ki zo mu yi mana." Ta ce, "Daɗi, ba zan iya yin break da wuri yanzu ba, bacci zan yi, 11 idan na tashi zan ci." Ta dubi Wasila ta yi murmushi ta ce, "Anti, ki huta, sai an jima." Ta ce, "To Surayya, a huta lafiya." Surayya ta shige shashin da ta turo ƙofa. Muhammad ya kalli Wasila ya ce, "To ki zo ki break ɗin mana, ko a baki zan baki ne?" Ta yi murmushi ta ce, "In Daɗi." Yadda ta ji Surayya da 'ya'yan nan suna gaya masa An jima ne ma zan ce. Miƙe ce, to shikenan, taho mu je mu kwanta domin nema baccin bai ishe ni ba, don haka mu tafi kawai. 12:30 gaba ɗayansu suka gama, direba ya ɗauko Hassana, Usaini da Faruk, Hassana da Usaini da Faruk daga makaranta, tun da su 'yan firamare ne. Umar Faruk kuma ɗan nursery ne. Nabila ita ma 'yar sakandare ce, aji 4. Sai kuma Sagir da Dadi, su kuma 'yan ajin su ɗaya, duk makarantar su ɗaya, sai ƙarfe 2 suke tasowa, sannan direba zai je ɗebo su daga makaranta. Ba su da wani cikakken lokaci na zaman gida, domin 6 suke dawowa daga Islamiyya. Da zaran an yi sallan mangariba kuma malami zai zo domin ƙara koyar da su har zuwa sallan isha. To daga lokacin kuma za su samu hutu, sukan zauna a falo kafin lokacin bacci. A gefe guda kuwa, kwanci tashi babu wuya a wajen Ubangiji. Yau ga Wasila ta yi wata 9 kenan da komawanta gidan Muhammad. Zaman lafiya suke yi sosai a gidan Muhammad, dan ba wani tashin hankali. Surayya tana matuƙar ƙoƙari wajen kyautatawa Wasila, duk wani abin da ta san zai kawo musu saɓani ko cece kuce, to tana ƙoƙarin ganin ta yi gaggawar kawar da shi. Muhammad yana ƙoƙari wajen ganin ya yi adalci a tsakaninsu, yana faranta musu komai idan yana yi domin faranta musu komai ya kwaso zai yi wa iyalansa don dai kawai su kasance cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Wasila dai yanzu ta kwantar da hankalinta, suna zaune lafiya, sai dai matsalar ta ɗaya, abin da yake damunta, ganin yadda ta yi sake Surayya ta cika gida da yara, kuma ta mallake Muhammad da 'ya'yan gidan tsaf, dan kamar ba ita ta haifi Nabil da Nabila ba. Komai sai dai kawai su ce mama Surayya, duk abin da suka gani suna so Surayya za su nufa da maganar. Idan wani abu ma suke so ita za su samu, sai dai su gaya wa Surayya ta yi musu, ko kuma su tambayi ubansu ya yi musu. Sun ma manta da batun ita ce uwarsu. ‘Ya'yanta ba su sakewa da ita, iyakanta da su sai dai in gaisuwa, sai wani gurin ta za su ɗan yi hira ko kuma wata shawara. Idan kin gansu a wajenta, wajen Wasila, to wallahi da safe ne za su je gaishe ta, ko kuma in sun dawo daga makaranta su shiga su ce mata sun dawo. Abin da yake haɗa ta da yaran kenan. To sai dai su haɗu a falo, haɗuwa na ukun kenan. Ko shi ɗin ma dai sai dai su rinƙa yi wa Surayyar hira, suna ba ta labari, suna ta faman dariya, ko kuma Surayya ta rinƙa musu karatun Alƙur'ani ƙari, ko kuma na hadisai da dai sauran littattafai, ko kuma ta sa Wasila ta koya wa ƙannan nan nasu nata 'ya'yan aikin gida, homework. Babu ruwansu da ita, ba sa ma tunanin cewa ita ce uwarsu. To fa ta wace hanya ita kuma za ta samu ta ƙwato ‘'yancinta da ‘'ya'yanta ne su dawo hannunta, ta mallake su kamar yadda Surayya ta yi ita ma? Yau dai ya kasance cikin biki suke tsundum na Ahmad abokin Muhammad, wadda zai wa Fatima ƙanwar Muhammad ɗin kishiya. Duk da dai Fatima ta yi bori akan auren nan da Ahmad zai yi, sai da Muhammad ya tashi tsaye a kanta sannan ta haƙura, Ahmad ya samu kwanciyar hankali. Magariba suka dawo gidan daga gidan Fatima, sun je ini Wasila da Surayyar da Nabila da ‘'yar ƙwai. ‘'Yan samari kuwa suna nan a gida wajen masu aiki aikinsu. Muhammad ya shigo falo zauna, Nabila da ‘'yar ƙwai ɗin nan suka masa sannu da zuwa, suka tashi suka nufi ɗakinsu. Surayya ta ce, "Dadi, ka bari na kawo, ka bari an kawo amarya ma sai mu taho, shine kawai ka haƙura ka je ka ɗebo mu." Haba Daɗi, dan Allah. Muhammad ya ce, "Kai, to an gama, an gama ini, zaman me za ku yi? Ni fa bana so na ga yarana a hannun masu aiki su kaɗai. Zuciyata ba amincewa ta yi da haka ba." Wasila ta ce, "To amma Daɗi, ko amaryar da ka bari an kawo mun ganta ai." Dariya ya ce, "To amaryan kike son gani? In dai amarya ce har sai kin gaji da ganin ta ai." Salamu alaikum, Ahmad ya shigo. "A'a ango, lallai ka sha kamshi." Surayya ta ce, "Wai har ma rowar amaryar kuke mana ne da za ku wani dawo da mu gida don kada ma mu ga amaryar?" Ahmad ya ce, "In dai dan wannan ne ta amarya ce, kar ku damu, zan kawo ta ku ganta ta kwana ma ana." Suka yi dariya shi da Muhammad suka tafa. Wasila ta ce, "Ka ji fa kamar wani da gaske wai zan kawo ta ta kwana. Da shi ma zuwan kake yi?" Ahmad ya kalli agogo ya ce, "Yallaɓai, 8 fa ta yi, a je a ɗauko mini amaryata." Muhammad ya ce, "Tun yanzu? Ai yayi wuri." Ya ce, "Wani wuri kuma? Kai gwanda fa a yi komai ka a gama kafin dare ya yi nisa." Muhammad ya miƙe ya ce, "To mu dai za mu tafi ɗauko amarya." Surayya ta ce, "Haba Daɗi, wani irin ɗaukan amarya kuma sai ka ce wasu samari? Dan Allah ku tura direbobi su ɗebo su mana." Ahmad ya ce, "Haba haba, Amaryantawa a tura direbobi? Direbobi nawa za a tura? Ai sai ta zata ma ba ta da matsayi ne. Surayya ta ce, tashin hankali, wani irin matsayi ne da ita dama? Wallahi ka san ƙanwata ta fi ta matsayi da aji ko? Kuma fa kam ba ka ce haka ba kan dai, amma dai zan ce yanzu dai zan buga wa Fatima waya na gaya mata abin da kace. Ya ce, a'a a'a, dan Allah ki yi haƙuri, mu bar maganan nan ana. Wallahi da wasa nake miki. Suka sa dariya gaba ɗaya. Wasila ta ce, a matsoracin banza, sai cika baki da kuri a waje. Wa ya ga Nasiru da Unaiza? Yanzu dai da Fatima tana wajen nan da ya kama rantsuwa tare da cewar sadaka aka bashi matar, kuma babu mai ba a mai da hannun kyauta baya, sai dai shedan ne mai haka. Ahmad ya ce, kaga ko Muhammad, da Allah tashi mu tafi. Matan nan naka so suke su saka ni na kwana a prison. Surayya ta riƙe rigar Muhammad ta marere ce kamar za ta yi kuka, ta ce, da Allah daɗi ka je, kada ka je wajen ɗaukan amaryan nan. Ya ce, to saboda me? Amaryan Ahmad ce fa. Ta ce, to daɗin yan mata ne fa. Sai kawai ta yi za ta maka raƙwarƙwasa fa, wata duk ta fi shige gaban motan ka ta dame ka, wasu a baya, kai kuma ku yi ta faman hira. Ce, kwantar da hankalinki, ni amarya kaɗai zan ɗauka, kin san kuma amarya da tsofaffi ake ɗaukan su, ni ina nan a tsakiya. Ta ce, to don Allah ka kula, kada ka bari kowace ta shiga maka gaban motar ka yarinya kam, don Allah daga kai sai amarya sai tsohuwar gida, kada ka tsaya ma wani sayan baki, ka ji ko? Ya ce, to ai na ji Surayyar, da yardan Allah yadda kika ce haka zan yi, ina ajiye ta zan juyo gida, ko daga motar ma ba zan fita ba. Murmushi ta yi ta juya, to na gode, Allah dawo da kai lafiya. Ahmad ya nuna ta da yatsa ya ce, wannan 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 da kishin tsiya kike. Ta ce, to duk kishi na ai ban kai ya Fatima matarka ba, tunda ni bana kulle mijina a ɗaki na ce sai dai mu mutu tare. Suka fice suna dariya. Surayyar ta yi ɓangaren ta, Wasila kuwa riƙe haɓa ta tana mamakin kisisinan Surayyar da ta yi masa irin haka, ba dole ma ta mallake shi ba. Kai, ni ma fa da zan iya da na yi, gaskiya ba zan iya irin wannan abin ba. Namiji ai in ya ga ka damu da shi sai ya wulaƙanta kan kana tarairayarsa kana ji da shi, duk ranar da ya so wulaƙancinsa to sai ya yi maka. Ya ce ai dole ma ta haƙura ta ci gaba da zama da shi a haka, sanda take masa ba zai bari ta yi hakan ba. Wannan kenan. Har yanzu daga littafin Wa Nake Aure muke, yayin da kuma duka duka a yanzu ne zan shiga babi na ƙarshe inda zan huta a littafi na huɗu, wadda kuma ina ga duka duka sai dai mu haɗu a littafi na gaba, wato littafi na ƙarshe. Muhammad suna fita ya ce, kai mutumina, ka san ko kana samun tsaro da kulawar Surayyar, gashi mutumiyarka tun ɗazun take yi min waya wai dan Allah ka daure ka ɗauko ka zo ɗaukan amaryan nan, wallahi tana son ganin ka, ni wallahi har tausayi take bani, gaskiya so masifa ne, so bala'i ne. Muhammad ya ce, wallahi tausayin mu haɗu da ita kawai ma nake ji. Ka matsanta mini ne akan na raka ka wajen Naja'atun nan a ranar, ai da na san za mu haɗu da ita da ƙarfin ƙafa nan da ban je ba. Ahmad ya ce, kai Muhammad, kai ma fa wallahi kana son ta tun da dai har kana ba ta dama ku hira, na san da Surayyar za ta ɗaga maka ƙafa ka aure ta. Ya ce, eh to haba, ni da nake da kamar Surayyar a gida me zan yi da wata mace? Su biyun nan ma sun ishe ni, Surayyar da Wasila kenan. Ahmad ya ce, to shikenan ma ji magani. Kowanne ya shiga motarsa suka jera tare. Ahmad ya yi zamansa a ɗakin baƙi na gidansa. Muhammad da ragowar abokai suka tafi ɗaukan amarya. Ana cewa ga 'yan ɗaukan amarya sun zo, Sakina ta fito ta zuba motocin ido. Kusan motoci 12 ne a wurin, sai da ta hango ta Muhammad ta ƙariso wajen, ya rufe gilashin motan ɗin yana shan sanyin AC, ya kunna karatun Ƙur'ani yana sauraro, ya kwanta a jikin kujera idonsa alimshe. Ta ƙwanƙwasa gilas ɗin sau uku, ya danna remote a hankali gilas ɗin ya sauko. Wani ni'imantaccen ƙamshi da daɗi ne ya riki fuskarta. Ta yi ajiyar zuciya haɗe da murmushi, ya ce, ta ce, yallaɓai, kana wahalar da ni a rayuwa. Ya ɗan numfasa ya ce, amarya ta fito ne? Ta ɗan yi murmushi. Amarya bata fito ba tukunna. Dan Allah Muhammad, me yasa kake share ni ne? Ba ka san kula ne? Haba Muhammad, dama masoyi ya taɓa zama maƙiyi ne a rayuwa? Me yasa? Ya ce, to menene, me kike so na yi miki? Ta ce, dan Allah Muhammad, kai haƙuri ka so ni, wallahi ina son ka Muhammad, ka taimaka ka aure ni Muhammad, ka sani Ina son ka, ka sa ni cikin iyalanka, ina da sha'awar rayuwa da familinka. Ya ce, na ji Sakina, amma don Allah ki haƙuri, kin gani fa ina da mata har biyu, ‘'ya'yana kuma ‘'ya'yana bakwai fa, kin ga kenan ni yanzu ba yaro bane. Ki haƙuri kin ji Sakina, zan miki addu'an Allah ya baki wanda ya fi ni. Ta durƙusa a wajen tana kuka, wallahi Muhammad, ko ƙaƙa bana fatan Allah ya sa son wani a raina, sai dai son ka ya zama ajalina. A asa zan dai ci gaba da addu'an son ka ya zama ajalina ce. Sakina, me ya zafi haka? Ki je zan yi shawara, tunda dai abin da ake hakan abin kenan, duk abin da ake ciki zaki je. Ta miƙe ta yi murmushi, na gode, Allah ya sa na ji alheri. Aka fito da amarya aka shigo ana ta guda. Muhammad ya buɗe musu mota, kafin ma ya farga Sakina ta shige gaban motarsa. An cika motoci da jama'a, motoci suka yi layi zuwa gidan amarya. Sakina tana ta jan Muhammad da hira, sai dai yana bin ta ne da mm ko mm. Har suka je gidan amarya. Muhammad ya sa aka fito da amarya ana ta guda, aka kulle masa motarsa ya tafi ɗakin baƙi wajen Ahmad. Ganin Sakina tana makale masa, ta makale masa ta ki tafiya ne yasa Ahmad ya rungume Muhammad yana murnan isowar amarya. Muhammad ya sake duban agogon hannunsa ya ce, to ni fa na gama nawa aikin, don haka zan wuce. Sauran abokai suka yo kansa tare da cewar, haba Muhammad, ai dole ka tsaya a sayi baki, mu ma muka tsaya bare kuma kai babban aboki. Jama'a suka gama fashewa, sai ƙawaye amarya da abokanan ango suka shigo, aka shiga barkwanci tsakanin 'yan mata da abokan ango. Sakina kuwa tana kusa da Muhammad tana ta masa hira. Muhammad ya ce, to jama'a, salati 10 ga Annabi. Kowa ya shiru, aka nitsu ana addu'a da nema wa amarya da ango zaman lafiya. Aka gama addu'a aka shafa, wayar Muhammad ta ya ƙara, ya duba ya ga Surayya ce. Ya yi sauri ya fita daga ɗakin, ya yi waje zai amsa, domin ya san in ya amsa a ɗakin za ta ji hayaniyar mutane. Kafin ya fito wayar ta tsinke. Ya buga mata ya ji wayar a kulle gaba ɗaya, don haka bai koma ciki ba ma sai ya shiga motarsa ya tashe ta zuwa gida. Sannan ya wa Ahmad waya ce yake ce masa ya tafi gida. Yana zuwa kuwa ya tarar da Surayya tana zagaye a falo, tana dunƙule hannunta, tana dukan tafin hannunta da ɗayan. Ya ƙariso gurin ya ce, Surina, me kike a falo ke kaɗai? Ta juyo ta kalle shi ta ce, Daddy, ina ka je kai dare haka? Ha ba Surina, wannan wani irin tambaya ce? Bakin san ina gidan kai amarya ba, kai amaryan Ahmad ba? Yanzu Daddy kana can kai da 'yan mata kuna ta hira da surutai mara amfani. Ka bar iyalinka tun 8, ka duba agogo ka gani yanzu 11 na dare fa, kana wajen wasu banzayen mata ka manta da mu. Ya san dai idan ya sake sai ta kai su ga rigima da Surayyat a daren nan, dan ya santa akwai ta da zafin kishin tsiya kamar me. Muhammad ya haɗa ya ce, yanzu Surayyat ni zaki zarga duk taka tsantsan da nake a kanki dan kada na shiga harkan 'yan mata saboda ke, amma baki gani shine wai zaki zarge ni ki ce ina wajen wasu banzayen mata, kin ɗauke ni a ɗan iska kenan. Ke ma wato kina so ki min irin wannan kazafin, waye ba zai min ba kenan in har ke kika mini shi kenan. Na gode, Allah ya kyauta. Yayi tafiyarsa ɗaki ya bar ta a tsaye tana tunani, gaskiya bata kyauta ba. Shekarunsu nawa ne da Muhammad, bai taɓa nuna mata wani hali mara kyau ba. Ta san halinsa sare mutumin kirki ne, to don me za ta zarge shi? Kai zuciya ba ta da ƙashi wallahi. Har tsoro take ma Muhammad ya fita gurin da ta san 'yan mata za su je, wai don ma duk kada ya auro mata wata. Ta san ba za a bar ta ta zauna ita kaɗai ba, shi ya sa ma ta matsanta masa akan ya dawo da Wasila don kada ya je ya yi aure wata rana. Ta shige ɗakin ita ma, sai kawai ta same shi a kwance a gado, ya ɗaga kansa sama yana tunani, sai ta ji gabanta ya faɗi, wato abin da ta gaya masa ne ya ɓata masa rai, shi da ya kasance ya kwance yana tunanin maganar ɗin. Ta ƙariso ta zauna bakin gado ta ce, Daddy. Ya juyo yana kallon ta, ta ce, don Allah ka yi haƙuri, ban san abin da na gaya maka hakan ranka zai ɓaci ba, ka yi haƙuri don Allah, ba zan kuma irin haka ba, ka ji Daddy? Shiru yayi bai mata magana ba. Ta marerece masa har da kuka, Daddy, ina magana ka yi shiru, don Allah Daddy ka yi haƙuri, ba zan ƙara ɓata maka rai ba, ka ji Daddy, ka yi haƙuri. To shikenan na ji, ki shiru na haƙura, daina kukan nan Suri. Ta ɗaga kanta ta ce, to shikenan, ka yafe min Daddy? Ya murmushi, na yafe miki Suri na yar rigima. Dariya ta yi, nan suka fara faranta ran junansu. Sakina da Naja'atu dai a gefe guda kuma aminan juna ne tun daga firamare har zuwa secondary, suka ci gaba da zuwa har legal suka tafi tare har a halin yanzu da suka gama. Naja'atu ba su daɗe da haɗuwa da Ahmad ba, Allah ya haɗa ƙaunarsu Har kuma gashi sun yi aure su biyu. Muhammad ya taɓa raka Ahmad wajen Naja'atu zance ne. Tsautsayi a cikin na ukun ne kuwa suka tarar ƙawarta Sakina ta zo wajenta. Tunda Sakina ta ɗora ido akan Muhammad, shikenan ta rasa nutsuwarta da kwanciyar hankalinta dan ƙaunar Muhammad da ta huda duk wani shashi na jikinta da ɓargonta. Ta yi ta yi da Ahmad ya bata lambar wayar Muhammad, shi kuma ya ƙi. Ya ƙi bata ne saboda ya san halin kishin Surayyar, shi yasa shi kuma baya son abin da zai haɗa Muhammad da Surayya, domin ya san yadda suke ƙaunar junansu. Muhammad yana sane da halin da take ciki dan Ahmad yana gaya masa komai akan ta, shi yasa yake kauce ma haɗuwarsu da ita. A kowane lokaci tana damun Ahmad akan maganar Muhammad. Tun yana ɗaukan abin da wasa har ya fara tausayawa Sakina, ganin yadda ta damu ne da ta yadda take damunsa da waya kan maganar Muhammad. Tana so ta ga Muhammad, ta so ta gan shi a wajen bikin, amma da yake ya tafi ya iya taka tsantsan bata gan shi ba sai a ranar ɗaukan amarya sannan ta gan shi. Shi ma Muhammad saboda ya san dole za su haɗu, shi yasa ya wa Surayya waya ya ce su dawo gida da wuri. To gashi Muhammad ya ce ta bashi lokaci zai shawara. Ma ji magani ai kun dai ji. Muna nan dai a littafin Wa Nake Aure, littafi na huɗu. Lallai kan mu je zuwa. Ita kuma sai wani murmushi take tana ta kallon shi, yana wani limshe ido yana langwaɓe mata da kai. Takaici ya kama Wasila, ta miƙe ta ba su waje ba tare da mata ƙoshi da cin abincin ba. Da safe fa kenan ake wannan. Bayan da suka gama cin abinci ne suka kai har hiransu cikin nishaɗi da farin ciki. Da daddare ma a nan ne ta haɗa musu komai da haɗaɗɗen abubuwa wadda suka gama komai sai kawai wadda ya ji mai da yaji da kori da onga, sannan ta soya musu dankalin Turawa ta zuba akwai a kai, ga tumatir ga albasa da suka manne a jikin naman nan, sannan ta yi musu haɗaɗɗen kunu wadda ya ji madaran gwangwami da ta ɗan suga da bambita da flavor. Ta ɗebo ma yaran nan nasu ta bawa Nabila, ta ce to gashi nan gaba ɗayan ku ne, sai ku haɗu ku ci. Suna zaune a babban falo suna ci suna yin kallo da hiransu na yaran gida. Surayya tana can ta sake wanka ne tana ƙalƙale jikinta akan za a tafi ɗakin mai gida. Shi ma Muhammad ɗin yana nasa ɗakin ya yi wanka ya sa kayan bacci, ɗakin sa ya fitar da ƙamshi yake yi ba kaɗan ba. Surayyar kuma tana ta turare su, tana fesa komai na ɗaki na daɗin ƙamshi kamar menene an yi ɓarin turare a wurin. Allah sarki. Wasila ce ta shigo ta ce, Sakina, zo mu je falon Daddy, za mu ɗan taya su hira. Sakina ta ce, haba anti Wasila, kika sani ko a wani hali za mu same su? Dan Allah menene ma haka zai kai mu ne? To da Allah me? Sakina ta ce, gaskiya ne ba zan je ba. Au, tsoro ma kike ji? Ta ce, ba haka ba ne, kin san dai abin da baka so a yi maka to kai ma bai kamata ka yi wa wani ba, sai dai in ba zaman lafiya ake buƙata ba, in zaman lafiya ake so kar ai. Wasila ta ce, to shikenan, kada ki je mana, ni na tafi. Wasila ta ce, to kada ki je mana, ni na tafi. Tana tura ƙofar ɗakin daidai lokacin da Surayya ta shigo kenan. Ta shigo ta ƙofar ɗin nata ɓangaren cikin wata irin riga mai kyau, jikinta yana ta wani irin walwali, ta lafe a jikinta, babu abin da kake gani sai santala santalan kafafunta farare sul da suka sha ƙunshi, yana ta fito da wani irin kamshi. Ta saka irin bakar kayan nan ne kamar wata baturiya. Muhammad na ganin haka ya rikice, ya kama sambatu kamar zai cinye ta. Wasila ta koma da baya ta zube a bakin ƙofa, zuciyarta cike da kunci da bakin ciki. Ta ja jiki ta bar gurin. Sakina ta ji wayarta tana ƙara, ta duba ta ga kiran Muhammad ɗin ne, kamar kada ta je sai kuma Wasila kai. Wasila tana ganin kiran Muhammad ne kamar kada ta je sai kuma ta juya ta shiga. Daidai lokacin da ma ta shigo da sallamar ta ce, bismillah, ku zo mu ci mana. Suka zauna suna cin daddaɗan gashin naman nan wanda ya ji da kunun aya. Hankalinsa gaba ɗaya na kan Surayya, duk ta birkita masa tunani. Sun ci naman nan da kunu sun ƙoshi, kowace ta musu sai da safe ta tafi. A ranar dai Surayya ne ta gegetar da shi ta bashi mamaki, har ya rinka tunanin wace irin baiwa ce Allah ya wa Surayya ɗinsa, ‘yar albarka mai baiwar ni'ima tsundum. Kwanaki 9 da suka yi ba tare da juna ba, amma sai gashi tamkar ta ƙara matsewa ne kamar sabuwar budurwa. Ya Allah, Allah ka bar ni da wannan yarinya ‘yar baiwa. Surayya dai ta samu daraja da ɗaukaka a wajen mijinta, yana son ta, yana ji da ita, yana ba ta kyakkyawar kulawa. Ba shi da wani zance sai na Surayya, ko kaɗan baya so ranta ya ɓaci. Allah sarki, da zaran ya shigo kuma maganar shi ita ce. To shi kenan, wannan takaitacce kenan. Mu koma baya wajen labarinmu inda muke, kun dai ɗan ji takaitaccen abin da ke gaba.
Don haka nake cewa mun zo babi na ƙarshe, kun ji dai inda yake. Kuma ya ce wa Sakina ta bashi lokaci zai yi shawara. To ma ji magani ai. Me kuke tunanin shawaran zai kaya ne? To a gefe guda ko ya kasance yau dai ranar Alhamis ne, ba su da Islamiyya, sun dawo daga makarantar boko, kowa ya yi wanka cikin shigan kwalliyarsu kamar masu shirin zuwa gidan biki. Gaba ɗaya suka haɗu a babban falon gida don cin abinci. Nabila da sauran suna nan da Sayyid yake gaya musu Hassana kenan, shi yasa ma duk 'yan gidan suka ɗauka tun tana yin kuka har suka haƙura ta ƙyale su, domin ita ta gane tsokanan ta suke. Nabila da Anana kayan su iri ɗaya ne gaba ɗaya, wani tsadadden material ne da suka haɗu da shi, sai kuma haɗaɗɗen girki da suke ji wadda ɗinkin ma ya musu kyau na riga da siket ba kaɗan ba. Kowaccensu tana sanye ne da tafka-tafkan sarƙar gold da yari da auroro da zobuna, duka seti seti ya siyo musu guda da Nabila da ƙannenta. A gefe guda kuwa amma na Surayyar ya fi nasu girma ba kaɗan ba, don Wasila bata dawo ba lokacin. Tafiyar nan da suka yi kuma zuwa ga ƙasashe ne ya siyo musu. Yaran nan nasu maza kuwa Sayyid da Faruk da Usaini Sagir da Dadi da Nabil duk anko aka yi musu na wata haɗaɗɗiyar tsadaddiyar shadda ruwan ƙasa. Ɗinkin ta zarce da aik wadda ta aikatu da surfa ne, sai kuma ƙamshi suke ta zuba suka zauna cin abinci, sarƙa ce mai kyau. A gefe guda kuma abinci ce shinkafa da miyar kaji, sai haɗaɗɗen farfesun kayan ciki, sai kuma haɗaɗɗen lemon abarba da sanyi. Sun gama cin abinci kenan. Amna Anana ta ce, to da Allah mama mu je gidan Uncle Ahmad mu ga amaryarsa. Sarayya ta ce, babu ruwana, me yasa ba ku tambayi daɗin ku ba? Nabila ta ce, da Allah mama ki bar mu mu je, ba za mu daɗe ba. Nabil ta yi magana. Nabil ma ya ce, wallahi mama ba za mu daɗe ba, za mu dawo yanzu da wuri. Shikenan. Tun ɗazu ma sai da Anti Fatima ta ce wai na kai mata yaran nan suka ta gansu har ma da su Umar ɗin, mantawa ne ban gaya wa daɗin ba fa ya fita. Sakina ta ce, ai shikenan, ku dai ba ku da magana sai yawo, duk ranar da babu makaranta shikenan sai yawon banza ko. Hakan kuwa aka yi. Wasila ta ce, to ku tashi ne, ba na son iya yaran nan da ku gaba ɗaya gidan ƙanwar ubanku kuke son zuwa, kina son ki hana su. Wasila ne ta ce, da Allah ki bar su su tafi. Nabil da Nabila ko da yake hankalinsu ya kai sai suka ji ba su ji daɗin abin da Wasila ta yi ba na wannan magana. Kai ku tashi ku je, ba na son iya yi yara da gidan ƙanwar ubansu. To ai su ma sun san ƙanwar ubansu ne, amma ba su ji daɗin abin da ta yi ba. Don haka yawan yi wa Surayyat abubuwan da take baya musu, ita ko sai ta kau da kai bata tanka mata ba. Cikin katuwar jib ɗin nan suka tafi, lafiyayyen direba ne ya ja su ya kai su. Ahmad da amarya Naja'atu suna ta yi wa Sakina rakiya ne a tsakiyar farfajiyar gidan. Mai gadi ya buɗe gate, jib ɗin ta shigo. Ahmad ya murmushi ya ce da Sakina, ga motar gidan mutumin ki fa ta zo. Sakina ta ji wani sanyi a ranta, ta yi ajiyar zuciya ta ce, Allah ya sa dai shi ne. Ahmad ya ce, ina, sai dai 'ya'yansa, domin wannan mota ta kai yaransa makaranta ce. Direba ya buɗe musu mota suna fitowa. Ahmad ya ƙariso gaban motar yana dariya, ya ɗauki Sayyid ya ce, Sayyidina, har da kai ne? Faruk ya rungume shi tare da cewar, Uncle, amaryarka muka zo gani. Ya dariya ce, to kun zo ganin sabuwar amarya ko? Ya dafa kan Nabil da Sagir. Daɗi ya ce, manyan gida. Suka yi dariya suka durƙusa suka gaishe shi, riƙo hannun Anana da Usaini ya ce, to ga kuma sarakan gida fa. Nabila ma ta gaishe shi har da 'yar tsokanar ta. Gaba ɗayansu suka durƙusa suka sake gaida Naja'atu da Sakina. Sakina tana ta kallon su cike da sha'awa, yara farare kyawawa da su. Kowa ya kalli 'ya'yan nan ya san sun jiƙu da naira da hoto irin na masu shi. Jikinsu mulmul, fatar su so luwai luwai, sai shining take yi da ƙyalli. Anana ta ce, Uncle, wace ce amaryar a ciki? Suna da kyau dukansu. Ahmad ya dariya ya ce, zaɓi ɗaya a cikin su. Kafin ta yi magana Fatima ta fito daga ciki ta ce, umarni na aba umarina, to umarni na za su bi. Gaba ɗaya suka yi waje suka kankame ta suna dariya. Ta ɗago kan Hassana tana shafa ‘yar kitson nan nata da aka yi mata ‘yan ubansu, ta tada kafaɗunta yadda ya sha adon ƙananan ribon ɗin. Ta ce, kai ‘yar ƙwan daɗi, ina kika baro daɗin naki ne yau? Dadi ai bai dawo daga ofis ba saboda yayi bakin turawa sun zo masa domin kawo masa kuɗi da yawa da yawa a cikin akwatuna masu kyau. Muhammad da suke cewa yaya da Sajida da Yasir yayan Fatima motar su ta shigo aka kawo su daga gidansu Ahmad. Suka dafe Nabila da Nabil da Sagir suna murnar ganin su. Duk suka nitsu suka yi wajen daɗi sun ba shi labari abin da suka ci karo da shi a gidan Hajiya Babba. Najatu ta riko hannun Yasir tana cewa shine Shine ba za baka rago wa anti abin da kuka cin ba. Sakina ta buɗe jaka ta ciro rafar 'yan 200 sabbi full ta danƙa wa Hassana a hannunta, 5,000 ne cif cif. Ta ce, "Nana, ga wannan kura baki da 'yan uwanki ko?" Fatima ta washe baki ta ce, "Haba Sakina, ai kuɗin nan sun yi yawa, dan Allah ki bar su." Sakina ta ce, "Haba dan Allah ki ƙyale su mana, ai babu wani yawa." Ahmad ya ce, "To an gode." Ta yi musu ta yi murmushi kawai. Direban su Nabil ya zo gaishe su. Ahmad ya ce, "To in kun koma in na da na same ku, to sai da ku bari da daddare na kai ku." Direba ya risina ya amsa, sannan ya hau mota ya tafi akan da daddare Ahmad zai kai su. Sakina ta ce, "To anti Fatima, ne zan tafi." Ta ce, "Kai Sakina, tun yanzu? To mun gode, ki gaida gida." Yara suka rufa mata baya suna mata baibai suna godiya. Ta ce, "To mun gode anti, mun gode." Ta shiga motar ta ta tayar tana ɗaga musu hannu har ta zo bakin gate. Daga nan ta suka baje a falo. Najatu ta kawo musu soyayyun kaji da lemun kwali da na cincin da duk abun da ya kamata. Alkaki na kiya kayan gara dai daban. Fatima ne ta shirya amarya da Ahmad angonta tunda ta kawo kwana 4 kenan, sai gashi yau albarkacin yaran nan ta warware, ana ta hira da ita da dariya. Ahmad ya fi kowa farin ciki domin baya jin daɗin yadda Fatima ta fita daga sabgar su kwata-kwata, sai dai kawai su ci abincin dare tare. Sannan Ahmad ya kwaso su ya dawo da su gida. Yau da gida ya kasance sai su kaɗai ne a falo suka ci abinci, gida shiru tun da yara ba sana. Ahmad ya sallama ya shigo ɗauke da Sayid, yana riƙe da hannun Faruk. Muhammad ya taso karɓe shi yana dariya ce, "Sayid, ina kuka je ne daɗi ya dawo ba nan?" Gaba ɗaya yaran suka durƙusa suna masa sannu da zuwa. Ya shafa kan Nabil da Usaina, Sagir da Dadi. Nabila ta yi ta sannu yar kwaina. Ahmad ya ce, "To iyayen gida, sarakan gida." Wasila da Surayyar suka gaishe shi suna tambayar Fatima amarya. Usaini ne ce, "Daɗi, wata bakuwar anti amarya ta ba mu kuɗi mai yawa." Hassana ta ce, "Kuma ta ce wai mu gaishe ka." Surayya ta ce, "To ku gaishe shi, me ya haɗin su da ita? Bakuwar anti amarya ce ta ba ku kuɗi? A dalilin me za ta ba ku kuɗi? Kuma wani irin kuɗi? Akan me za ta ba ku kuɗi? Sannan kuma ta ce ku gaishe da daɗin ku akan me?" Wallahi Nabila ta ce, "Anti, kin ga kuɗi kan ma mai yawa, har 20,000 fa." Ta ce, "To na ji, ajiye su, tattare yaran nan ku yi ɓangaren ku. Da Allah ku yi karatu kafin ku kwanta." Ta ce, "To shikenan." Ta ja Anana da Sayyid da Faruk da Nabila da Nabil da Usaina da Sagir duk suka rufa mata baya. Cikin sanyin murya abin tausayi ta ce, "Daɗi, wace ce ta ba ma yaran nan kuɗi kuma har ta ce a gaishe ka?" Ya dake girgiza ka ya ce, "A'a, ni ma bana wajen, ai ban san wace ce ba, ga wadda zaki tambaya nan." Ya nuna Ahmad. Wasila ta ce, "Kai wallahi kin cika wani irin abu, dan Allah meye ne? Dan Allah dan an yi ma yara alheri shikenan sai kawai sai ki kama ta tsaye." Surayya ta ce, "Anti, baki ji abin da suka ce ba ne? Baƙuwar anti amarya ta ba su kuɗi ta ce a gaishe shi." To ni dai dan Hamza ba ruwana, duka duka ina ga zan iya ce alhamdulillah. Wasila ta yi sarraf ta ce, "To menene ne Surayyat? Kuma shikenan dan yana auren ki ba zai yi mutunci da kowace mace ba, shikenan ba zai kawance da mace ba?" Surayya ta ɗaga mata hannu cikin tsawa ta ce, "Haba dan Allah, ki kula mana, baki san abin da kike ba ne? Ki rinka ba wa kwakwalwarki lokaci kina yin tunani mai kyau mana. Yana da kyau ki nazari da tunani. Bakinki ne fa kike cewa mijinki yayi ƙawance da wata mata a waje. Menene dalili ko amfani haka? Da rashin sanin ciwon kai. To bari ki ji, ba a haifi wata ƴa mace a duniya da zan yi saken da ina ɗakin mijina zan ƙyale ta ta yi zawarcin mijina a waje ba. Ƙaryar ta wallahi, bare har ta yi ƙawance da shi." Wasila ta ce, "To saurara mini, kada ki mini rashin kunya Surayyar. Ba rashin kunya zan yi miki ba, baki san abin da kike ba ne, tunda dai har zaki ce wai mijinki yayi ƙawance da wata mata a waje." Ta kalli Ahmad ta ce, "Ahmad, da kai za a haɗa baki a cuce ni?" Ta ce, "Haba Surayyar, me yasa za ka yi min haka? Me yasa?" Ya ce, "Haba Surayyar, yanzu in an ce zan cuce ki ke ma za ki yarda?" Ta ce, "To ka gaya mini mana, wace ce ita da ta ba wa 'ya'yan nan kuɗi mai yawa haka kuma ta ce a gaishe shi? Wace dangantaka ce tsakanin su? Ta yaya za ta ba wa 'ya'yansa kuɗi mai yawa haka?" Ahmad ya ce, "'Ya'yan ne suka burge ta, shi yasa ta ba, sun ba ta sha'awa ta ba su kuɗi, ta gan su kamar 'ya'yan Turawa." Girgiza kai kawai ta yi. Ahmad kenan, kana so kenan ka maida ni wata ƙaramar yarinya. Ta ɗauki waya ta buga wa Fatima, bata ma amsa gaisuwar da Fatima take mata ba. Ta ce, "Fatima, wace ce ta ba ma yaran nan kuɗi kuma har ta ce a gaishe da yayanki?" Ta ce, "Haba anti, ƙawar matar nan gidan ce, wai sunanta Sakina.
Aminiyar ta ce sosai, ita ce akan komai na bikinta. Anti tana da kirki har ma da ba wa yaran nan kuɗi. Surayya ta ce, da Allah ke min shiru sha sha sha. Kirkinta na munafurci ne, ta ba ma yaran nan kuɗi ne na yaudara domin ta sayi soyayyen ubansu. Ta kashe waya ta kalli Muhammad ta ce, shikenan. Shi yasa dama ranan kai amarya ka je kai dare, ashe ka tsaya zance da yarinyar nan. Sai kawai ta sa kuka. Ne kuma ɗan Hamza a nan ne nake cewa alhamdulillah, na tattara ko matsayina nake cewa a nan zan huta, sai dai mu haɗu a littafin Wa Nake Aure, littafi na ƙarshe. Tare suke, ku nema kawai ku sha labari. Kun ji yadda ta kaya. To me kuke tunanin zai faru a wannan wurin? To ni dai ban sani ba, sai dai in ce ku nema kawai ku sha labari. Tare suke da na huɗu. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. A huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na ƙarshe.